Naku Sarki Imran Hashiru Dikeni da na shigo muku da wanga shiri da muka ma suna Falkarwa. Fage da muke tattaunawa kan ababa da ke mana cikas a cikin musuluncinmu da unguwanninmu duka baki ɗaya. Yau za mu ci gaba da karatu da muka soma tun wancan sati, karatu na tasawuf da ya danganci Tijaniyawa da kuma 'yan faida. Yau za mu shiga cikin maudu'u na fahimtar abin da ake ce ma faila. Shin faila kidi da rawa ne, kamar yadda ake yin wani unguwa da na sani akwai faila party? Shin party nan shine faila, ko kuwa akwai wani faila kuma daban, ko kuwa shine zuwa maulidi? Menene faila? Muna tare da babban malami da zai taimaka muna mu fahimci me ake nufi da faila. Wanga malami da nake batun shi ga babban malami ne, ya yi wa'azi tun ba yau ba. Aikin shi ne kira zuwa ga Allah. Babban malami ne a kasan Europe. Wato na ce Europe na nufi da ƙasashe da dama a cikin kasan Turai, da Germany ne, Holland ne, England ne, na ko ina cikin Europe dai suna nufi wai shi ne imam na Tijjaniya a Europe. Ina batun babban malamin nan da ake ce mai Sheikh Imam Haruna Alfa Hussein. Amma kamin in zo kan shehun nan ya muna bayani, kusan al'adan Tijjaniyawa su suna da masu zikiri ko masu waƙa. Akwai babban almajiri da ya zo da shi, Malam Ibrahim Yas Bamba. Zai muna zikiri na su mintuna kadan in Allah ya yarda. Idan ya kare, sai ku gan babban malamin nan, sannan mu soma karatun nan gadan-gadan idan Allah ya yarda. Malam Ibrahim Yas, sannu da zuwa. Ya gajiya? Wani zikiri za ka yi mana? Bismillah ala.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أريت بخير الخلق خير مرائي، نفى الشك والأسواء وكل مرائي، وهيج الشوقي والمهبة والدنا، وأرقني إذ نام أهل حبائي. يؤنسني ضرسي ونكسي ولقلقي جهارا وقلبي أنسه بشفائي. محمد مختار الإله نبيه، عليه أتت آياته بثنائي. فلم أقف غير المصطفى لست تاليا، سوى ذكره كف الملام ملائي. هل الدين غير ذكر والسنة التي عن المصطفى صحت فتلك دوائي؟ أنصب خلاف بين طه وغيره، يراه لبيب غير عين عمائي. أيا الناس خلوا الهزل واقفوا محمدا، وإلا تروني الدهر جدا برائي. محمد خير العالمين، محمد رسول أمين ذو سنا وثناء، فصيح بليغ ليس ينطق عن هوى، بل الوحي والتنزيل وحي سماء. عليكم بحبل الله للعبد واثقا، فنهج يناوي الذكر نهج شقاء. وإن قلت هل ذا الورد نهج محمد، أقول نعم وردي لنيل صفاي. فما الورد إلا الذكر لله وحده، تصلي على المختار خير وراي. فما فيه ذكر الشيخ أو ذكر غيره، فوردي لداء العبد عين دواي. رويدكم لا تنكروا عن جهالة، لبغي وعدوان وعين جفاي.
فقد بلغ الهادي وأدى أمانة، حذا حذوه الهادون شهب جداء. والآلام قادات بقفو نبينا، لتقفو الذي يقفو دون مراء، سواء جليل أو حقير فما لنا سوى قفوه الدار صباح مساء. أيا رب جبريل الأمين فثبتن على سنة الهادي قلوب أولئك، ولا يبتلينا الله بالزيغ والهوى، نعيش على البيداء ليوم لقاء. ولا يك قشر الدين حز محبنا، بل اللب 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 محض عطاء. سيدنا محمد رسول الله عليه سلام الله.
Malam Ibrahim Yas, na gode sosai, Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin.
Da haka mata maka buki ko.
Masha Allah.
Jama'a
cikin zancen ka na ji ka ce waƙa yabon annabi ne.
Eh, okay.
Da kuma bayani game da tarika. Allah ya sa mu dace.
Na gode. Na gode. Jama'a, kun ji zikiri da yabon annabi wanda Malam Ibrahim Yas Bamba ya bamu. Kamin mu je kan karatu mu damu dan zaga minti ɗaya mu yi tallace-tallace da hutunmu, idan mun dawo mu ci gaba da karatun. Ku kasance tare da mu.
Mu dai yanzu
Haruna Alfa Hussein, Imamun Europe. Sheikh, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya gajiya, Sheikh?
Alhamdulillah, sayyidi.
Gaskiya da ban Allah bai zo ba, da ni da kaina na buɗe maka da zikiri.
Masha Allah, mun gode.
Sheikh, ya Europe?
Allah ya saka. Alhamdulillah, muna lafiya.
Ya addini da Europe?
Wallahi mun gode Allah, kuma muna samun ci gaba, kuma akwai nasara gaba da yardan Allah madaukakin sarki. Mun face challenges da yawa, amma falillahi alhamd.
Ya tijaniyanci?
Alhamdulillah, ala khairi hali, yana kai bisa kan alherin da ya fi kamata ya kasance.
Alhamdulillah. Ya kuma yadda kuke tafiyar da tsarin ku na organization na Tijaniyawa duka baki da?
To shi dai ina jin an fara tafiya kenan, don shi sai mu yi al'ada. Mu gode ma Allah, mu yi ma annabi salati. Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah. Alhamdulillah wa kafa billahi waliyan wa nasira. Wassalatu wassalamu ala nabiyil Mustafa wa kafa bihi nabiyyan wa rasula. صلى الله عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه أجمعين ومن سلك سبيلهم إلى يوم الدين وسلم تسليما. اللهم صل على محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Da farko, ƙaramin malami almajiri, sunan shi Haruna Alfa Husaini, wanda aka rashaha deputy imam na Zabarmawa Ashanti Region a nan Ghana. Ina mazaunin Belgium ne, alhamdulillah.
Kasan al'adar maluman ke, in ka ji mishi ya ce almajiri, ka san babban malami. Amma ka ji ya ce malami, ka shi ka sake duban. Sheikh, ya kuka extend tijaniyancin ku na Africa, na Ghana, kuka kai irin shi no daga Europe? Ina bibiya, ina ga abin da ke tafiya a Europe, irin shi ke tafiya Africa.
Alhamdulillah. Na farko dai, Tijaniya ba wani abu daban ba ne out of Islam. Sai sa musuluncin da iyayenmu suka haife mu ciki, muka girma a cikin nan, shi muke riƙe da shi. Muna da musu addu'a, Allah ya saka musu da alheri. Sun yi iya ƙoƙarin su ƙwarai da gaske na tabbatar da mu bisa kan hanyar musulunci. To a cikin maratibul Islam akwai maratib da ake ce da shi martaba na ihsani, wanda mutum zai tashi martaban musulunci zuwa imani zuwa ihsani. To kai ka kai wurin nan, tun da ka ji an ce za ka bar wani wuri ka je wani wuri, shi dai sai ka shiga hanyar da zai kai ka wuri. To wayannan hanyoyi, daga cikin wayanda suke zamowa halifofin Annabi sallallahu alaihi wasallam a duniya, halifofin manzon Allah, kowa na iya zama. Dan na ce halifofin shi a duniya su ne malamai da suka koyi addini suka bi hanyarsa. Domin ya faɗa karara cewa annabawa ba sa gadon komai, ba sa gadar da komai.
Fa innal anbiya'a lam yuwarrisu dinaran wala dirhaman, walakin warrasu al-ilma. Shi yasa dukkan wanda ya nemi ilimi kuwa, to ya gadi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya saura mishi ya bi hanyar manzon Allah da ikhlasi. To daga cikin wayannan malumma da aka yi a duniya a tarihin musulunci, an yi wani malami da ake ce da shi a Sheikh Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu, wanda ya yi fama, ya yi ƙoƙari, ya yi ijtihadi a zamaninsa, ya yi gwagwarmaya, ya nemo hanya, sababi wanda zai kai ka zuwa ga wannan martaba na ihsani, wanda zaka zama bawan Allah sansa, ‘yantaccen bawan Allah, wanda gabanka da bayanka za ka yi wasi da komai sai mai Allah ya ce me yake so, ka da duniya da lahira bayan ka zama na Allah. To wannan shine hanya. To a jingina ma kowa hanya, kowane hanya ko wanda ya ƙoƙari ya samo shi, ana iya jingina hanyar gare shi. Amma lal hakika tarika ba na Ahmadu Tijani ba ne, na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne. Yawa. Sai sa kai muka tashi a nan, a ciki muka rayu da shi, kuma muke yawo duniya a ko'ina.
Saboda na ga uslubin Europe nan kusan abin da ke tafiya Ghana ne, Accra, kuma si Northern Region. Yadda tafiye-tafiye mu ke tafiya, in ka je Europe, Tijaniya kuna nan, wangana this side, wangana that side, wanga kaman extension ne kawai.
Eh, gaskiya ne, of late mun samu wani abu kamar haka, amma in the beginning, alhamdulillah, dama mun tafi da farko dai ka ji da kyau. Harkan dawon mu a turanci bai saya a Turai, bai saya bisa kan yan Tijaniya ko tijaniyanci ba. La. Abinda muka je muka sunguma a ciki a wannan lokaci, na farko, yaya zaka zamna cikin gari? Kana bako, bakin fata, gari ne da akwai tsari. In baka bi tsari ba, ba da kai za a yi ba. Babban tsarin farko, kana buƙatar resident permit. Idan baka da shi, yanda baka exist haka kake. Komai sai dai ka yi shi labe-labe, boye-boye. Shi sa hanyar da za a bi a samu wannan resident permit nan, kowa da hanyar da ya bi, kowa da irin route un da yake bi. Wani ya bi ta political asylum, wani ya nemi kuɗi ne ya saye, wani ya bidi wanda ke zaune garin ne ya aure ta ta bashi, kowa da irin hanyar da yake bi. Amma zamanin mun nan, early 90s, mafi yawanci baka samun kashe political asylum, kuma lokacin ya soma batawa, Ghana ya fara yin kyau, sai sa baka iya ka seek asylum a Ghanaian su iya su accepting ka. Hanya guda ya saura wa mutane mafi yawanci shine su nemi 'yan kasan su aure. To easy ka samu 'yar kasan kuwa ka yi magana da ita ma kan hanya musiba ne. Amma akwai inda akan taro na gidan raye-raye da sauransu, wanda suke da alaka da bakake kan je wurin. Shi yasa an baki ya je wurin, inda ya ga wata wurin ya san kamar wanga mai iwa a yi magana ta hanyar wannan mafi yawancin mutane. To gaskiya wannan abu ya razana mu, ya tada hankalinmu. Zan gaya maka personal abin ganga experience na. Na je kamar yadda mutane suke zuwa, ba zan yi maka doubt ba, ba zan yi maka kuma karya ba. Na je kamar yadda mutane ke zuwa, lakin Allah da ikon shi na sunguma cikin haddan Alkur'ani mai ƙarfi. Ina yi yanda cikin gidan rawan music na bugawa da ƙarfi, amma shi ina karatu kuma ban san wani lokaci nake. Kayan ina karatu, ina tilawa, amma ban san lokacin da nake. Har zuwa lokacin da na zo na gaya ma kaina gaskiya, kamar lalle akwai responsibility da yasa na zo nan, akwai abin da yasa Allah ya kawo ni nan, ya kamata in take wannan responsibility. Sai sa farko, yaya za mu jefa mutanen mu su riƙa musuluncin tukuna? Ta ina za mu fidda su disco mu kawo su masallaci? Ta wannan hanya wayansu sun yi shaye-shaye, wayansu sun yi wasi da sallah, wayansu sun yi wayansu wayansu. Saboda shi yasa inda muke samun mu taru mafi yawanci yayin da wani musiba ya samu wani, ko wani alheri, ko wani ya yi aure, ko wata ta haifu, ko kuma ai ma wani mutuwa gida, ko kuma a westing, a wurin muke samun dama muke magana da mutane. Sai sa dawo mu a farko, in generally muna kira ne zuwa ga musulunci, wanda har gobe ma ba mu bari ba. Amma kaga yau, alhamdulillah, mutum ba zai shigo Turai sabo yanzu, wayanda suka shigo shekara 15 baya zuwa, domin na wurin shekara 30 da wani abu. Ba za bai ma san disco ba, disco sun da yawa sun kulle, saboda ba ma bi wurin kuma. A ka gane ko? Yanzu masallaci ne, in ka zo sabo, inda za ka zo ka samu saukin rayuwa, sai ka zo masallaci. Wanda wannan lokaci baki biyu ma bamu ya muna tafiya cikin Belgium tare haka kawai a lokacin.
Ko bus kuka shiga, sai ka saya, sai next stop wancan ya sauka wurin. In ya kai kwana, sai ya ba da sign nan zan bi. Sai ka zo wurin, sai ka bi wurin. Kuna tafiya tare yanzu ga kun ga control. To amma wannan shine muhimmancin abin da muka take lokacin nan. Mu yi ƙoƙarin dawowa da yan uwanmu da suka bar sallah, suka zama mashaya, suka shiga cikin irin wa'annan hanya. Sannan mu bi hanyar da za mu fidda su cikin halin da suke cikin nan. Mu tabbatar musu cewa rayuwa inda Allah ya zamnar da kai ba wanda ya sai fidda kai. To kan wannan wuri ne muka yi ta hit pointing mu. To zuwa gaba kwana biyu abubuwa na tashi, in shekara ya kai muka kafa kungiyoyi daban-daban. Kusan kowane gari mun kafa kungiyoyi. Na taba zama Den Haag before, that is early 90, 91. Sai sa mu akwai ƙungiya. In shekara ya kai akan gamu get together, a yi party, a yi raye-raye, ana yi da piece by piece. Wani lokaci Belgium, wani lokaci Den Haag, wani lokaci Amsterdam. Mu ya mu taru mu yi rawa rana ɗaya, mu kashe 10,000 guilders before mu zama euros. To ka gani inda fikiran mu hassasa maulidi ya fara tashi. Inda fikiran mu hassasa, inda za mu kashe wanga farawa dare a yi kuwa, me zai hana mu mu tattara mutane mu gaya musu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ba mu hana su yin nasu ba, amma mun yi sannu sannu muka jawo su daga wannan har muka zo muka tattara su cikin wannan wurin. Sai sa yanzu wai ka ji wani ƙungiya zai yi fatin sallah, zai menene, duka ya mutu albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai sa fara harkan maulidi, to daga nan ne batun harkan Tijaniya ya taso. Kuma zai ma kowa kale maulidi ba na Tijaniya ba ne. Maulidi wajibi ne ma kowane musulmi, amma a yanda ya fahimci menene maulidi. In ka fahimci menene maulidi, dole ne kanka. To amma baka da rana, kana da choice. Shi yasa na Annabi Muhammadu ne. Kasancewanka mutum musulmi, mabiyin Annabi Muhammad, a ce ya zo duniya, ai ranar farin ciki ne gare ka, don zuwan shi duniya ne sababin duk alherin da ka samu. Shi yasa kowa ya celebrate, amma according to the yanda ya celebrate, amma ba irin abin da kowa suke understand different way ba.
Kalman ka dole nan baka ga yayi nauyi ba.
A dole ne ma kowane musulmi ya yi murnar Annabi. Duk musulmi da baya murnar manzo Allah, ina musulunci? Ai ba na ji akwai musulmi guda ɗaya duniya da zai yi gaddama da ni cewa a yana musulmi ya yi murnar samun Annabi zuciyar shi. Ko akwai?
A ban sani ba.
Ban taba ba. In yayi hakan dai haka ya rabu da
Inda ya munna ya shiga cikin safun yan maulidi.
Ya yi maulidi ba ko ya sani ko bai sani ba.
Na'am.
Babu mushahat fil alfaz. Ina buga wani misali. Addinin musulunci muna da wayansu ka'idodi da ya kamata a sani. Daga cikinsu shine Allah bai hukunta suna. Sunan abin da ka sa ma abu kai, ba ruwa Allah da wannan. Sai sa kullum na buga misali ina cewa da za ka haifi yara tagwaye, ka sa ma guda dan aljanna, ka sa ma guda dan wuta. Sunan da ka ba su kenan. Su girma tare, kamannin su guda, umman su guda, baban su guda. Sai dan aljannan nan ya shiga aikin iri na Fir'auna, ya bar sallah, ya bi duniya, ya lalace, ya mutu ciki. Idan ya tashi lahira bai bi Allah ba, bai bi Annabi Muhammadu ba, amma duniya sunan shi da aljanna. Lahira ina zaka kai shi a Wuke? Ina tambayan ka.
Gaskiya ban sani ba tukuna.
Abe ai bai ai Alkurani ya gaya maka wanda duka ya mutu kafiri inda za shi.
Haka zai je wuta.
Ah to Alkurani, amma sunan shi da aljanna.
Sunan bai taimaka mai.
Sunan bai taimaka mai. To idan dan wutan nan kuma ya bi Allah, ya bi Annabi Muhammad, ya rayu cikin ihlasi hal ya je lahira, sunan shi da wuta, idan Allah zai kai shi?
Aljanna.
Shi yasa Allah bai je suna. Don haka manzo Allah ya faɗa cikin hadisi karara, inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsadikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah bai duban jikinka. Dogo ne kai, gajere ne, guntu, aka zo lahira Allah ya ce ina dogaye ku je aljanna, guntaye ku ku guntu kare ku je wuta. Allah bai haka. No, no, no. Me ke cikin zuciyanka aikin bai kai. Shi yasa in use word in maulidi, abin da nake so in translate maka kenan. Word in use word in maulidi suna ne na wani taro da sunan manzon Allah. Sunan ba shine masalan ba. Abin da aka yi wurin da dun me aka yi shine masala. Don haka wayansu za su yi wani taro su kira shi maulidi, in ka tambaye ni zan ce ban da laifi ba abin da suka kwashe.
Wayansu za su yi taro su kira shi maulidi, in ka tambaye ni banda alheri ba abin da suka kwashe. Sai sa uslubun da suka yi da don wa suka yi, domin abu biyu ne musulunci, guda bai barin guda. Na farko, komi za ka yi ya zama don Allah. Na biyu, ka yi shi bisa kan tsarin da musulunci ya ajiye. Idan kai don Allah ba bisa tsarin musulunci ba, mai yiwuwa ka samu lada in baka san yadda tsari yake ba. Amma kuma idan kai bisa kan tsarin musulunci daidai amma ba don Allah ba, wannan akwai garanti ba lada. Sai yasa ihlasi ke da muhimmanci farko, na biyu mutaba'a shine bisa kan tsarin musulunci. Wannan shine kadan cikin abin da zan faɗi game da wannan. Karin jaka da magana da yawa ƙwarai.
Ka san al'adar malumman kenan, malumman su suna da bayani kuma suna da bayani, suna da abin faɗi da yawa. Sheikh, a gurguje zan shiga cikin maudu'in game da faila.
Faila, na'am.
Kamar yadda na gabatar, ina da mutane da suke da wani abu da ake ce ma faila party.
Faila party.
Akwai, zaka yi ka ji wani na cewa zan je wasan faila.
Na'am.
Sani ba ko kana da wannan experience. So kowa da irin yadda yake gani me ake ce ma faila. Saboda shi nake gani topic ya very important. Me ake ce ma faila? Menene faila?
A cikin mukaddaman ka dangane da tambayan faila, wayansu suna zuwa faila party. Zan yi baka ansa da cewa mu koma zuwa ga asali kamin in komo baka ansan ga. Shine musulunci gaba ɗaya. Yanzu da wanda ba musulmi ba zai duba yan Boko Haram da yan SS da irin wayannan kungiyoyi, domin labarin su ya fi yaɗuwa, su aka fi sani. Saboda ku journalist kuna da wani al'ada, kuna hit inda mutane suke da bad news. An tambayi wani parliamentarian Ghana, parliament an ga kun ja kaza, ya ce wai haka mun yi alheri da yawa, more than 1 hour kawai muka yi fada, sai kuka zo kuna faɗin wannan sauran duk abin da muka faɗi na alheri. Sai journalist ya ce wayan jirgi ta Accra ya sauka New York lafiya, ba news ba ne. Amma wani abu ya same shi hanya shine news. Yadda journalist suke kenan. Sai sa wanda ba musulmi ba yana sanin musulunci yanzu wrong way, amma ta hanyar mutanen da ke dangantaka cewa su musulmai ne. Boko Haram suna da'awan su musulmai ne, amma aikin musulunci suke yi. Yan ISIS na da'awan cewa su musulmai ne, aikin musulunci suke yi. To haka kuma cikin kowane ƙungiya a cikin musulunci kuma, mukaddara mutum yana cikin Tijaniya ko yana cikin faidan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, wanda asali ne guda ɗaya, babu bambanci a tsakanin su, zai iya yin da'awan abin da yake faɗi cewa yana jingina gare ku, amma ba aikin ku yake yi ba. Amma yana jingina gare ku, amma ba aikin ku yake yi ba. Aka ce faida luga larabci ne asalan. Asalin abin darikan Tijaniya, Shehu Ahmadu Tijani yana daga cikin ilhamatin da Allah madaukakin sarki ya yi mishi, ya ba da bushara cewa wannan zamani nawa, wannan darika da ya bayyana a hannuna, wani lokaci ya zo, darikan nan zai yadu, shine faidan nan zai malala, ma'anan faida kenan malala, abin zai bugu ya wasu duniya ko ina, falala daga Allah madaukakin sarki a hannun wani daga cikin waɗanda suke cikin wannan darika. A lokacin da mutane ke cikin sanani da neman wanda zai fidda su a cikin halin da suke ciki. Da yawa daga cikin malamai ko muridai na Shehu Tijjani da suka bi wannan darika, suka yi hidima, suka yi ƙoƙari, suka yi fama, akwai waɗanda suka yi gurin wannan abin ya bayyana a hannunsu. Domin tarika abu ne da ke tafiya tare da ladabi da gaskatawa. Idan ka yarda da jagoranka a cikin abin da yake gaya maka, kuma ka san baya yin abin nan bisa kan son zuciya, tare da shaidu da abubuwa, to duk abin da ya gaya maka yana zuwa ma, za ka expect wannan abin. Yasa da yawa sun yi gurin su zama haka, wayansu ma sun yi dawa. To daga baya abin ya bayyana cewa Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu a hannun shi ne wannan faida na Shehu Tijjani ya yadu a duniya, wanda aka san Tijjaniya da yawa fiye da zamanin Shehu Tijjani. To wannan shine abin da ake ce ma faida. Malalan sanin darikan Tijjaniya Sannan kuma da kat'u tariq zuwa ga usuli wanda yake hanya mai sauƙi. Akwai wayansu maratib, duka musulunci ne, ba mu da wani abu daban bayan musulunci. Duk abin da nake faɗin nan, in kana so kowane abu na faɗi guda ka tambaye ni dalili, na baka wannan ƙofa. Kowane abu guda da zan faɗi ka tambaye ni dalili, na baka wannan ƙofa. Akwai abin da muke kiran shi maratib salasa na addini, wanda hadisin Jibrilu kowa ya san shi. Mala'ika Jibrilu ya zo, malamai sun yi magana da yawa, farin riga, bakin gashi, ya ce ma annabi menene musulunci, menene imani, menene isani.
Hadisu Jibril.
Hadisu Jibril. To sanannen abu ne, ba magana da za mu ja muka ce za mu yi mun na bata lokacin kamo. To wannan hadisi shi ya bambanta mana akwai musulunci, akwai imani, akwai isani. Isani shine martaba ta ƙarshe wanda ake son musulmi duka yayi ƙoƙari ya kai wannan wurin. To wannan maratib a zamanin jiya da aka yi manyan sufaye, kowa ya yi ƙoƙarin hanyar da zai bi ya karantar da almajiran shi wani hanya za ka bi ka samu wannan masayi. Kowa ya yi ijtihadin shi. Akwai wayanda suna da zango 99, akwai masu zango 45, akwai masu zango zango. Amma zamanin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu sai ya zo ya gaya mana zangon nan ba za su wuce guda tara ba. In ka zamna bisa kansu to za ka samu wannan martaba na isa ne. Wayannan martabobi guda uku farko, uku sakiya, uku ƙarshe. Na farko at-tauba, al-istikama, at-taqwa. Sannan as-sirku, al-ikhlas, at-tumanina. Sannan murakaba, sannan mushahada, sannan ma'rifa. Kaga zango guda tara kenan. Wato martaban musulunci guda uku, kowane martaba guda yana da hanya guda uku. Na farko akwai musulmi zalla, ka lura ko? Sannan akwai musulmi a wurin Allah, akwai musulmi tsakanin shi da mutane. Da ka ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi, ka shiga musulunci. Amma ka zama musulmi wurin Allah shine kada ka cuci kowa, la ta hanyar hannu ko baki ko da fikira ko da fen ka kakka cuci kowa. Wannan shine ka'idan da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ajiye tsakaninka da mutane, shine alaman kai musulmi ne. Al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Tsakaninka da mutane kenan. Idan an ga musulmi sun kuɓuta hannunka, ba ka da cutansu da kowane sharri, to kai musulmi ne. Wannan ya ishe ka. Amma sauran martabanka na uku wanda kai zaka tabbatar ma kanka, martabanka na uku kai zaka tabbatar ma kanka. Idan dan wanka musulmi ya samu alheri, yayi zuciyanka yake ji? Baka ji komi ba. Ya samu sharri, baka damu ba, kai musulmi ne. Dan wanka musulmi ya samu alheri, kai murna irin yanda yayi, kai mumini ne. Musulmi dan wanka ya samu alheri, sai kai bakin ciki da alherin da ya samu, kai munafiki ne. Amma in baka ji komi a ranka ba, to kai musulmi ne. Baka cuce shi ba, baka taimake shi ba. Ka lura da kyau. To sai sa musulmi zalla martaba guda uku ne. To amma in kana son ka sallaka zangon nan zuwa martaban isa ne, barin komo karin karatu ya je wani wuri. Yana da kyau da yanzu na gaya maka musulmi, sauran mu'mini. Imani kuma shine wanda Jibril ya faɗi, kai imani da Allah da mala'iku da ranar lahira da kaddara da littattafai da annabawa. Wayannan su aikin zuciya ne. To amma imani tsakaninka da mutane shine su amince ma sharrinka. Kana da neba yayi amarya ba shi, ya ji ka shiga gidan shi, in gaban shi ya faɗi, baka da imani. Sai ƙwarai da gaske.
Na ka fito da wanga magana.
Al-mu'minu man amana jaruhu bawa'iqa, ji Annabi Muhammad. Mumini shine wanda neban shi ya samu kwanciyar hankali da shi. Shi yasa in ya shiga gidanka gaban, in ka shiga gidan neban ka gaban shi ya faɗi, me wani ya je nema gidana, bai amince da kai ba. Haka da imani.
Ba irin shi ne man salima musulmi min lisani bai wa yadihi.
Ay al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi, shi baya cutan su. Amma neban ka zuciyar shi ya amince cewa ba abin da zai kawo ka gidan shi ba shi shi alheri. Ba za ka Ko alama kai shi zuciyar shi zai gaya mishi, ba kai ne zaka kuɓuta. Wannan kai zaka kuɓutar da kanka, wanga shi zai feel wannan zuciyar shi cewa ba abin da zai kawo ka gidan shi alheri. Ba zai taba yiwuwa a zuciyar shi ya ji wani abu na dardar game da abin da zai cutar da shi game da kai ba. Wannan kuma me zai kawo dan uwanka nebanka ya kai ka zuwa ga wannan martaba? Halin da zaka zamna da shi from day one, gaskiyan da zaka mishi from day one, amincin da zaka amintar da shi, irin wa'annan ababa na alheri da zaka yi ta yi zuwa ga janibin shi, ya gani ya san yau bai da shi gidan shi, da ya ji kayan karago ya ga kafan baya aka kawo, yana kallo da sallah ya kai zaka wuce da yaranka a je a yi musu rigar sallah, ka san bai da shi, ka tattaro yaran shi ka sa su gaba. Yana gani da ka shigo gidanka da hasi ka raba guda biyu, shinkafa abu yayi ƙarfi, mai yayi wuya, da ka shiga gari ka je ka samo wani ka zo ka raba guda biyu. Kana kallon shi an fita da matan shi zuwa hospital, bai gaya maka ba, ka bi baya ka sa kuɗi cikin envelope, bi maza da wani kamar matan shi za ka yi hospital, watakila ya ba komai aljifun shi. Don Allah idan kana da mu'amala da mutum irin wannan, ranan da ba shi ya ji ka shiga gidan shi, hankalin shi zai tashi? To imani kenan. Ka lura da kyau, wannan shine imani tsakaninka da mutane. Sannan sai ka hau martaban isa ne. Wannan zaka bauta wa Allah a kana ganin shi, in baka ganin shi yana ganin ka. Ka ji wadin na su. Bauta ma Allah a kana ganin shi, in baka ganin shi to ka bauta mishi a shi yana ganin ka. Amma tsakaninka da mutane, in suka zage ka yaba musu zaka yi, in suka cuce ka ka taimake su, suka hana ka ka ba su, idan suka yanke maka ka kai musu ziyara, kai ne muhsini tsakaninka da mutane. Wannan shine martaban da ake son faida ya kai, shine abin da ake son musulmi ya kai ya gane, ya iya mu'amalan shi da mutane a cikin wannan. To amma ta ina zaka gane imanin nan sannan ka zo ka yi isanin nan? Ranan da aka ce a ga wani sabon Land Cruiser, Sarki Imrana wuri kaza aka bashi abin nan kyauta, sai na zama ina murna kamar yadda kake yi, to ni mumini ne. Amma in na fi ka jin daɗin alherin da ka samu, ni musini ne, na kai isa ne. Bakin ciki ya same ka in ji zafi kamar yadda ka ji, ni mumini ne. Bakin ciki ya same ka in ji zafi fiye da kai, to ni musini ne. To amma wannan maratibi ya za ka yi ka kai? Shi ake kira tarbiyya. Za a raini zuciya ne, domin ayyukan nan ta zuciya ne. Ba baki zai ce ban hasada, ni ba mai girman kai, wannan ba baki zai faɗi ba, halinka zai faɗi. Da ka shigo gidan wani aka ce a ai Sarki Imrana shi ya gina gidan ga, me ka ji cikin zuciyanka, daɗi ko ɓaci rai? Balil insanu ala nafsihi basira. Kowa ya fi kowa sanin kanshi. Abin da ka ji cikin zuciyanka da kaga irin ka yaron ga muna ganin shi nan ga ashe haka yake, to akwai matsala. A ashe tafiye-tafiyen da yake inna ashe ba banza ba, kai Allah ya mishi fatayi, alhamdulillah. Wannan ba wanda ya fita cikin bakin ka ba, abin da zuciyanka yake gaya maka. To ya za ka yi zuciyan sai ka yi fada da shi tukuna ka je da shi wurin nan. Ba ka yi fada da zuciyanka ba, ba za ka kai ba. Mutane kacal ne za ka samu alheri su yi murna kamar yadda ka yi, kaɗan ne za ka samu alheri su fi ka murna. Kamin a kai wurin to sai ka yi fada da zuciya. To fada da zuciya yana buƙatar maratib. Shi sa in ka ce za ka shiga hanyar bayin Allah sufaye, to ka san ba wani abu ake so ba, zuciyan ake son a yi fada da shi a gyara. Kuma ba ka taba samun hanyar nan ka shiga ka fara fada da zuciyan matukan kana da datti. Dattin nan shine zunubi. Shi yasa duk mutumin da ya ce za shi neman yardan Allah, na farko yana bukatan ya yi wanka ga barin abin da Allah bai so. Shi yasa Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ba shi ne ya fara wannan ka'idan ba. Amma in ka je su Ibn al-Qayyim Jawzi sun faɗi maratib daban-daban daban wurin 40 da wani abu. Akwai wanda suka faɗi 90 da wani abu, su Imam al-Ghazali. Shehu Ibrahim radiyallahu anhu a zamanin shi sai ya yanke tafiya. Shi yasa Shehu Sulu yayi sauƙi, shine tuba za ka yi sansan tuba.
Kamin ka ci gaba kan wannan maratibin nan da kai maganan nan, ka ce Shehu Tijjani shi ya ce wai za a zo a yi faida.
Faida, su ta ci faida ci wannan su
Ya kuka gane kamar Shehu Ibrahim shi ne faida?
Masha Allah, akwai alamomi da Idan ya bayyana a hannun mutum, malumman zamanin shi da suke cikin abin suka yadda suka sallama mishi, wannan ka huta. Har gobe muna da wayanda ke ganin ba Shehu Ibrahim ne. Har gobe a cikin Tijaniya kuma suna nan ba sa ganin Shehu Ibrahim shine sahibul faida, amma mu muna ganin shine sahibul faida ta hanyar da faidan ya bayyana hannun shi an gani, domin bayyanansa yana da shekara 24 ala sahih ya rubuta littafin shi da ake ce ma Ruhul Adab lima hawa min hikamin wa adabin, kamar yadda shi da kanshi ya faɗa. Ya yi maganganu, ya yi zantuttuka, ya ja hankulan mutane zuwa ga tafiya irin wannan tsari. A lokacin bayan mutuwan baban shi da wayansu 'yan lokaci, ya samu matsaloli da yan uwa, ya fita ya dugufa ya dage bisa kan neman yardan Allah madaukakin sarki. Lokacin da Allah ya bayyana shi, malumman Tijaniya da suke duniya wanda ana ce ma malam wani ne a Tijaniya a duniya, wa'yanda suka hadu da shi, zan iya ce maka kashi 90% sun sallama mishi. Sai sa inda majority suka tafi, me zai hana mu ce ba shi ba ne?
Saboda ka kawo dalili na farko, ya rubuta littafi yana samari.
Yana da matashi.
In ka rubuta littafi kana matashi.
A abinda littafi ya tattara, akwai wayansu abubuwa da alamomi wayanda suka yi ta fama daga cikin malumman Tijaniya, Larabawan da bakake, ba batun bakake kawai nake ba. Hal akwai shehu daga cikin shehunai a Mauritania wanda yana da alaka da baban Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, wanda ya yi sha'awan samun wannan makami, ya yi ta fama, Allah madaukakin sarki ya nuna mishi abin ba daga gare shi yake ba. Aka nuna, ya ce to a nuna mai wane ne, aka nuna mai inda zai je da inda zai ga alaman mai shi. A lokacin shehu na ƙaramin yaro, ya tashi ya kawo baban shehu ziyara, ya kuma duba cikin 'ya'yan shi gaba ɗaya, abin da hankalin shi ya punci mai shine Shehu radiyallahu anhu, ya kuma kira shi ya yi magana da shi na asiri, ya kuma gaya mishi abin da yake neman da kanshi zai tabbata, amma kar ya bayyanar da kanshi tukuna sai ya ji mutuwan shi bayan shi ya bar duniya, sauran abin da ya saura duka kuma yayi, Allah zai cika mishi burin shi. Kaga wannan yana daga cikin mubasharat, wani ya ga maka alheri ya kuma gaya maka, ba abu ne da musulunci ya ɓoye.
Husnul zan Kuke ma shehu, ko dai kuna da yakini kaman failan shi ne shehu?
Ya yi kyakkyawan zato, idan yayi ƙarfi shi ya zama yakini. Kyakkyawan zato in yayi ƙarfi shi ya zama yakini. Yakini yana tashi ne ta hanyar alamomin da aka fada. Yanzu idan na riga na baka alaman cewa za a yi kaza, za a yi kaza, lokaci kaza kaza ya faru, sai ka ta bin baya, sai abin yana ta faruwa, yana ta faruwa. Da farko ka ji labari, na biyu alaman da na faɗi ya kai, na uku ababen da na faɗi kaga yana faruwa. Me sai me zai hana kai sallama?
Abin da nake faɗa ka, ku ƴan faila kuna da al'ada na yabon malumma, kuna faɗi musu wasu matsayi, su ce ku ce me shi kaza ne, me shi kaza ne.
Ba shakka.
Bai kai ba.
Ba shakka.
Allah kuna yabo ne.
Yan faila muna da wa'annan ababa, ba zan fidda kaina ciki ba.
Maybe kuna ma shehu yabo ne.
Shi yasa na gaya maka malaman Tijjaniya da ke cikin Tijjaniya a zamanin wanda kowa malam wani ne gangara daga kasan Ghana, Nigeria, Senegal, Mauritania, Morocco, har waɗanda ke Masar, su duka da suka yi arba da shi sun sallama mishi wannan magana.
Na karanta cikin Kashiful Ilbas, ina gani lokacin da Shehu Umar Futi shi ma yayi da'awan faila. Ɗaya daga cikin dalilai da wasu suka hana shi, suke ganin ba shi ba ne, shine sun ce suna gani kaman failan nan ya zuwan mai failan ya hadu da zuwan Imamu Mahadi.
Eh, wannan shine iya abin da su suka faɗi, amma abin da Shehu Tijjani ce lokacin mutane na cikin sananin kunci.
Haka.
Wadin Shehu Tijjani kenan, faila zai zo ya bayyana a lokacin da mutane ke cikin sananin kunci. In ka duba shekaran da aka haifi Shehu Ibrahim, ala tahqiq ba 1898 aka haife shi, inda aka yi tahqiqi. Ya riga da ya shahara 1900. Muna barin shi haka saboda, amma mu mutane ne da muke son especially ne in bi diddigin mas'ala. Hatta wurin haifuwan shi na samu ta'akiki cewa 1898 aka haife shi, shekara 2 a cika. In ka duba wannan lokaci mai duniya ke ciki,
Colonialism.
Yake-yake, kashe-kashe, neman menene, wani abu, fada nan, wanda ya fi ka ƙarfi shi yake mashi ka ana. Yana da gaske abin da Shehu ya yake ƙwarai da gaske lokacin da ya bayyana. Hal ka san ya rubuta littafi saboda ya kori Turawa Afirka, Al-Afrikiya lil Afrikiyin, sunan littafin kenan. Ai ba fadan da Turawa ba su yi da Shehu radiyallahu anhu bisa kan wannan littafi kada ya yarda ya yada shi ba. Domin yana neman ya fidda mu ƙarƙashin bauta. Mu bayi ne na Allah san samu, ba bayin Turawa ba ne. A zo a kwashe mu, a je a sai da mu, a je a sa mu cikin bauta. Lokacin da shekaru mu ya kai sufa ba mu yin aiki, a kashe mu. A kwashe wa'yansu wanda suka ji tausayin ku su je su zuba ku bisa kan wani tsibiri, su bar ku da ku da namomin daji ku rayu. Wayansu mutane abincin namomin daji ne a wannan lokaci. Zakokin da suke kiwo da dabbobi, in mutum ya sufa mutum ake bashi yana ci. Wannan zamani Shehu radiyallahu anhu ya bayyana. Wannan yana daga cikin yayi ƙoƙarin yin alaka da manyan Afirka. Ka san alakan shi da Kwame Nkrumah, yayin da ya ga Kwame Nkrumah na da idea lalle lalle sai an kawo ƙarshen bauta. Haka haka duka manya-manyan ƙasashen Afirka baki ɗaya, Shehu ya yi ƙoƙarin halaka da su bisa kan wannan. To wannan sanani da ake ciki kuma Shehu Tijjani ya ce failan nan za ta bayyana lokacin da al'umma ke cikin wani sanani, a lokacin wannan mutum zai bayyana kuma zai yada musulunci da ƙarfi, ya yada wannan darika. Nan ga kasan Ghana, ka sani daga Tamale Shehu radiyallahu anhu da ya zo, akwai rana guda kawai da ya je ya ba da kalmar shahada mutum 4,000 daga Tamale. Mutum 4,000 Suka karɓi musulunci.
suka karɓi musulunci.
Kuma Shehu, kana ji, ba 'yan Tijaniya yake ma aiki a duniya ba. In ka karanta da ya kai abin ga cikin rihilat hal Pakistani, ina India, menene, Belgium duka Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya je. Ba inda bai je ba. In ya je maganar musulunci yake yi.
Okay, so kuma kamar yadda ka kawo maganar Shehu Tijani ya ce mutane za su karɓi tarikan afwajan, bai ce addini ba, tarika.
Ya, ai musulmi za su karɓi darika. Wanda ke cikin
Inda an karɓi musulunci daga nan Tamale bai da alaka da shanin afwajan.
Ya, a hannun Shehu Ibrahim, muna magana a hannun Shehu Ibrahim.
A bai da alaka da shanin karɓan da shanin failan shi.
Mafi yawancin da suka karɓi musulunci a hannun shi ba waɗanda ba su shiga darikan ba.
Sheikh, na barka ci gaba. Jama'a kuna sauraron mu ko kuna kallon mu kai sai kan Gaskiya TV, ina tare da babban malamin nan. Shugaba ne na malumma kuma a Europe, kuma Ghana ma deputy imam ne.
Na Zabarmawa.
Na Zabarmawa. A kai ban san kamar kai ba Zabarmawa. Allahu Akbar. Deputy imam ne kuma na Ashanti Region na Zabarmawa. Da mu dan zaga minti da mu yi hutu, idan mun dawo mu ci gaba da shirin, ku kasance tare da mu.
Taron shekara-shekara.
Masha Allah. Kyau asa halayen
فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا.
Jama'a barkanmu da dawowa, kuna kallon mu kai sai kan Gaskiya TV kan shirin nan na falkarwa. Ina tare da babban malami imamin Europe kuma deputy imam na Zabarmawa a jihar Ashanti baki ɗaya, Imam Haruna Alfa Hussein. Sheikh, kana mana bayani game da failan Shehu Ibrahim. Shi failan nan menene bambancin shi da Tijaniya?
Masha Allah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Babu faila daban, Tijaniya daban.
Kowane batijani dan faila ne.
Kowane batijanin da ya sallama cewa faidan ya bayyana hannun Shehu Ibrahim dan faila ne. Wanda ya sallama ma Shehu Ibrahim, sawahin ya yi tarbiyya a hannunsa ko hannun muridansa ko bai yi ba, matukan ya sallama ma Shehu Ibrahim dan faila ne. Kamar yadda kowane musulmi in ya sallama ma fikihun Malik, ba Malike ne. Ya sallama ma Shafi'i, ba Shafi'i ne. Amma bai fita shi musuluncin ba. Bai sake mishi wani addini ba. Da Maliki da Shafi'i da dukkan wani a'immatul mazahibin da aka sani a duniya, babu wanda ya kauce ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, illa inda mai shi kuskure tun da bashar ne. Saboda shi dukkan batijanin da ya sallama ma Shehu Ibrahim kaman shine jagoransa, kamar yadda muke da Malika, Imamu Malik jagoranmu a cikin fikihun da ya karbo labari daga Annabi. To haka kuma sallama ma Shehu Ibrahim yake jagoranmu a cikin darika na Shehu Tijjani.
Wanda ya karbo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
In kuka ce tarbiyyar zuciya, me kuke nufi da shi?
Kalman tarbiyya shine reno. A reni zuciyar mutum, a kwashe halaye banza a zubar, a kawo halaye masu kyau a sa. Halayen banza da yawa ne. Hasada halin banza ne, mummunan abu ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in mutum na tare da shi to ba abin da zai sa ya tsira lahira, don duk abin da zai mai kyau, yanda ka san busasshen itace an kunna mai wuta, haka hasada take shi. Fa innal hasada ta'kulu hasanat kama ta'kulu narul hataba, insha Annabi Muhammad. Hasada tana cin aikin mai kyau. Aiki mai kyau fa wuya gare shi, wanda kai wahala kai yi shi irin koyarwar Annabi kuma kai don Allah, to shi ya zama mai kyau, amma hasada tana kona shi. Shi yasa babba daga cikin abin da ake so a yi tarbiyyar zuciyanka, ya za a fitar maka hasada cikin zuciya.
Tarbiyyar da kuke yin, Annabi ya yi?
Ai Annabi shi ya tarbiyyatar duniya gaba ɗaya. Shi ne ya zo ya gaya mana sharrin hasada, ya nuna mana hanyar da za mu bi mu yaki hasada, mu fidda shi a cikin zuciyarmu domin kar ya muna illa.
Amma da tarbiyyar na nan da ka kawo wani abu kaman guda guda tara da ka ce kuna taimakawa a kai, da mazala ya yi, da mazala da kanshi.
Ai ba abin da na farko na ce maka shine tauba, tuba. Shine babban abin da aka yi ko kowane annabi da shi ma kamin Annabi Muhammad.
Ba ka ga tsarin kunnan bid'a ne, Annabi ya fi ku sani, amma bai yi wannan tsari.
Masha Allah, akwai abin da ake ce ma manufa, sannan akwai hanya zuwa ga manufa. Akwai hanya zuwa ga manufa, akwai manufa. Akwai wayansu ababa an gwada maka hanyar nan kuma an saya an yi maka iyaka. Kana ji da kyau? Akwai wani hababa kuma an gwada maka inda ake son ka je, amma ba maka iyaka ba. Sai sa hanyar da zaka bi ka kai wurin shine abin da ake so, ba wani direction ka bi ba. Yanzu idan mutum ya fito kuma shi da ya kai Koforidua Junction, shi ya shiga ta Koforidua domin Madina yake so ya je, ya shigo Accra. Wanda kuma ya zo straight, ya zo ya shigo cikin gari, ya biya ci mota tukuna ya je Madina. Mu duka Madina za mu, amma hanyar da muka bi muka zo Madina, almuhim ana son mu kai Madina kamin lokaci kaza. To hanyar da kowa zai bi ya zo wurin, na farko ka'idan kan hanya ya zamo yayi karo da abin da manzo Allah ya zo da shi. Ka ji wayadin karo shine Annabi ya ce fari ne, kai ka kawo baki. Ya ce a'a, kai ka ce eh. Wannan shi ake yufi karo. Amma in dai ba karo yayi ba, in ba yayi karo ba ne, to musulunci ya buɗe kofofi barkatai.
Ko da Annabi bai yi ba.
Ko ba wani abu a musulunci wanda za a ce maka idan bai yi ba, in ma ya ce a yi ko ya yi shiru bisa kai. Ya kamata mutane su fahimci wannan. Ka'idan usul yana cewa Annabi ya yi hujja ne, Annabi ya hana hujja ne, amma Annabi bai yi ba, ba hujja ba ne. Haka yake wurin malaman duniya duka baki ɗaya. Domin Alkur'ani ya ce wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Ko da ke wannan aya ya sauka bisa kan fai'u ne, ana kafa dalili da shi ne don na kafa da shi, amma ni ina da wani abu cikin zuciya na game da wannan. Lakin abin da ya fito wadihan shine cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam: idza amartukum bi shay'in fa'atu minhu mastata'tum wa idza nahaytukum an shay'in fantahu. Na ce ku yi, to ku yi yanda za ku iya, amma na ce ku bari, ku bari. Amma bai ce in ban yi ka ku yi ba. Annabi bai yi ba, ba hujja ba ne. Hujjan jahilai ne kawai, ba hujjan malamai ba ne. Duk wanda ka ga yana ai Annabi bai yi ba, ai Annabi, domin ai da za mu tattaro Annabi bai yi ba, ai ba magana.
Ai ababen nan Annabi yana da yawa. Yaushe kuka gama da wannan kuka je kuka kirkiri wani abu sabo?
Masha Allah, jazakallahu khairan. To yanzu ka ji abubuwan ya so ka gani ko kirkira ne. Ai ba yanzu kai baka ji abubuwan ba, balle ka san kamar an kirkira ne.
Ban taɓa ji Annabi ya zo da tarbiyya ba.
Ya wata ko masha Allah.
Ban taɓa ji ba.
Me tarbiya? Annabi bai zo ya fidda zuci ya fidda ya hana mu hasada ba, bai zo ya hana mu girman kai ba, bai zo ya hana mu ganin kyashi ba, bai zo ya hana mu kofe ba, bai zo ya hana mu riya ba, bai zo ya hana mu nuna cewa mun fi wani ba. Annabi bai zo ya gwada mana dukan gaba. Ai tarbiyan kenan. Wannan su ne tarbiya. A hana ka wayannan ababa su ne halayen banza.
A kwaso halayen kirki a zuba maka. To amma me yasa makarantunmu muke cewa madrasatu shukuriya li tarbiyyati wat ta'lim? Me yasa ba fada da mu mun ce domin za mu tarbiyyantar da yara, mu gwada musu ababa masu kyau da ababen da ba su da kyau.
So mun ga wanda kuka tarbiyyantar da su, muna gani asaran su, muna mu gani wani kuna ce mishi yayi tarbiyya.
Na'am.
Allah.
Jazakallah.
Sani ba kuka taɓa gani mutum na yi tarbiyya ga Allah fili fili.
Jazakallahu khairan.
Ana suna su yan faila su ga Allah haka.
Eh, yan faila suna ganin Allah. Wane ne bai ganin Allah tukuna?
A ni dai ban gani shi.
Ko
Allah da kanshi.
Allah.
Ko dai kuna nufi da Allah wani abu daban.
Wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahid. Komai da ka ganin ga. Komai, komai da ka ganin ga. Idan ka kalli abin kallo, zaka ga Allah a cikin abin wanda zai nuna maka Allah dan guda ɗaya ne. Komai da ka ganin ga. Zan baka misali. Mutum ne mawadaci, ya saba yin alheri, mu komo kan layya kawai, layya. Kowane shekara ya shanu uku huɗu ya yi ma mutane alheri, sai wani shekara ya zo kwaram, corona ya zo, abubuwa suka break. Abu ya mai ƙarfi wannan shekara, har ranar layya, har makwabta, har dangi, har mata da yara, har gida suka ga yau dai alaman baba fa zero. Har baba ya je idi ya komo, ya zo ya yi tagumi. Ashe akwai wani abokin shi daga nisa da ya san halin da wani ya shiga. Ya samu manyan shanu guda biyu wanda zai taimaka mishi daga Tamal. Baba ya dawo daga hidi, ya zo yana zamne dai don gida ba komai. Sai ga an zo an sauke su, sai direba ya zo ya ce aminin ka wani ne daga Tamal ya aiko maka wannan abin ka yi layya. A lokacin da kake tare da wani aminin ka kayi tagumi kana tunani yaya za ka kare yau irin sallan ga da irin abin da ka saba yi. Shi kana ce mishi kaga Allah ko? Don Allah, Allah kake nuna mai lokacin ko shanu? Na tambayin ka, shi ka juya shi kana ce kaga Allah.
Kana nufi ikon Allah.
Kaga ikon Allah, kaga Allah.
Na ga mutum da yake ya ga Allah.
Da shi nake ce maka.
Ya ce min ya ga ikon.
Yanzu ai waidin Allah na ce maka. She wannan mutum she yana cewa kaga Allah ko? Aikin Allah. Mamaki. Rabona da aminin gai shekaru. Yaya aka yi san halin da nake ciki hal yayi mini irin wannan? Kaga Allah. Kaga ina ce maka kaga Allah ko? Amma watakila shanu ma nake nuna maka ko kuma wanda ya kawo shanu. Shi yasa in ana maganan an ga Allah wani abu ne daban da abin da wa'ansu mutane suke zata.
Allahn ku nawa ne?
Allahu la ilaha illa hu al-hayyul qayyum la ta'khuzuhu sinatun wala nawm. Wannan shine Allah mu. Allah guda da ya tak, babu wani sai shi kadai, wanda gangadi bai ɗaukan shi balle bacci. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Shike da sama da kasa. Kuma ba wanda zai ceci kowa sai da izinin shi. Man zallazi yashfa'u indahu illa bi izni. Ya san abin da ke cikin sama da kasa. Ya dan ma fi samawati wa ma fil ard. Wannan shine Allah mu. Kuma kiyaye wannan abin bai gagar Allah ba. Wala yauduhu hifzuhuma. Shine maɗaukaki mai girma. Wannan shine Allah mu guda ɗaya tak wanda ya aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Ya kuke tarbiya?
Shi ne ce shine za mu koya maka hanya guda tara ya kamata ka bi. Na farko za ka tuba gabarin dukkanin zunubai.
Ka bar zunubi.
Kakkaf. Domin shine hanyar tarbiyya na farko da Allah ya tarbiyyantar da annabawa duka. Wa ila adin ahahum huda qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu huwa ansha'akum min al-ard wastamaru fastaghfiruhu thumma tubu ilayhi. Annabi Hudu, Annabi Salih, fastaghfiruhu thumma tubu ilayhi. Annabi Shu'aibu, fastaghfiruhu thumma tubu ilayhi. Annabi Muhammad, farkon sura, wa anistaghfiru rabbakum summa tubu ilayhi, a suratu Hud. Da ƙarshen rayuwar shi, wastaghfiruhu innahu kana tawwaba. Allah ya sauka mai da wannan. Sai sa farko istighfari, ƙarshe istighfari, da shi aka fara annabcin Annabi Muhammad.
Farko ka tuba.
Tuba ga barin duk ƙwarai da gaske. Eh, dukkan zunubi gaba ɗaya. Ya kamata kai tahalli ga barin wannan. Sai sa muna da at-tahalli min ar-raza'il wa at-tahalli bil fada'il, sannan shi ka je marifa.
Kaga zan mu uku uku ne cikin kome. Sai sa farko tuba, na biyu istikama. Istikama shine ka mike bisa kan shari'ar Annabi Muhammad. Duk inda ka ji an ce Annabi ya sa kafa wurin san kamar kenan. Wannan shine koyarwar Shehu Ibrahim. Da zubawan Allah nan da ya mana zikiri, hayyan nasu hallul hazla waqfu Muhammada, in ji Shehu Ibrahim. Kai jama'a, duk wani abu wargi ne, ku rabu da shi, ku bi matakin Annabi Muhammad. Idza sara hayrun nasi sirtu wara'ahu, fa in halla yawman fal masiru ba'idu. In aka ce nan manzon Allah ya bi, bayan shi zambi. In an ce Annabi ya saya daga nan, to tafiya ya kare. Shi yasa shine istikama. To a lokacin maratibin takwa shi zai zo idan ka tuba gaba da miyagu aiki gaba ɗaya da aka hana ka, ka nana ta istighfar, domin kalmar tuba ba istighfari ne tuba ba. Tuba shine niyya su maka maka stop abin da yake sabon Allah ne, stop, sannan ka yi niyya baka repeat, sannan ka ce Allah na tuba, shine astaghfirullah ne. Idan kana yin wannan, to shi zai jawo maka mikewa bisa kan hanyar Allah nan, ya kawo ka saken giya gaba da to da istikama. In ka zo bisa kan istikama, ka saya kan hanyar Allah yanda ake so, a lokacin takwa zai zo daga Allah madaukakin sarki. Shine zaka samu kariya ga Allah gabarin komawa cikin abin da ka fitan nan, da kuma ya rinka ingija ka cikin abin da kake. A lokacin musuluncin ka yake cika sansa. Sai sa kana samun takwa gaba ɗaya, abin da takwa zai gadan maka shine zaka zama mutum mai gaskiya, asiriku. Komai in ya shafi gaskiya kai ne gaba, in ba gaskiya ba ne ba ganin ka. In ka riga ka riƙa gaskiya kuwa, Annabi ya ce alaikum bisirki fa inna sirka yadi ila albir wa inna albirra yadi ila aljanna wa la yazalu rajulu yasduqu wa yataharra sirka hatta yuktabu inda Allah siddiqa. In ka riƙe gaskiya ko, shi zai jawo ka zuwa ga ihlasi. Ihlasi shine yin komai don Allah. To idan ka samu komai don Allah kake yi, Allah na da wani falala da zai maka, faidan cikin faidan kenan, sai ya kawo maka tumanina, nasuwa a cikin zuciyarka. Babu wani abin da zai zo mai daɗi mara daɗi ya dame ka kuma. Dukkan su ka san daga wa suke, daga mahalici. Shehu Ibrahim cikin Ruhul Adab yana cewa inda mutum ya sani, ya san abin da zai zuwa gaba, da duk wani abin da ya bata mishi rai da yayi murna yayi dariya, saboda wanda ya san me ke zuwa shi ya kawo maka wannan. To lokacin tumanina idan ya zo, a lokacin ka cika martaba na sakiya kenan, sai ka je martaban ƙarshe, shine murakaba. Inna Allah kana alaikum rakiba. Duk inda ka juya Allah yana dako na fa, duk inda ka juya Allah yana dako na fa, komai Allah yana dako na. To shi zai kai ka martaban mushahada, shine ka riƙa ganin Allah cikin komai, ka riƙa ganin Allah, ganin Allah cikin komai, cikin alheri, a cikin sharri, cikin abin da ka yi da abin da aka yi maka, mai daɗi mara daɗi. Idan kai kai ma wani alheri, kakka ga kai kai, ka ga Allah, ka gode ma Allah da ya maka ni'ima kai mishi. In wani ya maka sharri, kar ka ga me shi ya maka, ka koma ga Allah ka tuba, kuma ka nemi ma mai shiga fara. Duba Tijjaniyan Shehu Tijjani, Allah ya baka dama mu sake yin program nan ga sunan maudu'in Tijjaniyan Shehu Tijjani. Sai in karanta maka me Shehu Tijjani ya yi ma almajiran shi wasilci a duniya kan ya bar duniya. Allah baka dama wata rana mu yi wannan program. Maudu'in Tijjaniyan Shehu Tijjani. Daga cikin Tijjaniyan Shehu Tijjani, idan mutum ya yi maka rashin mutunci ko ya bata maka ko ya cuce ka, har ka gano mai shin nan musulmi ne, na farko abin da za ka yi wannan dare, ba za ka yi kwana ba sai ka yi ma Annabi salati 1000 hadaya zuwa ga mai shi, don Allah ya yafe mishi cutan da ya maka. Zan karanta maka abin da Shehu Tijjani.
Maganar gargajiya faɗin ga.
Wannan shi ne Tijjani ya Shehu Tijjani, shi sa nace Tijjani ya Shehu Tijjani.
Tijjani ke ne. Wani gari kana nufi kamar
Wanda ya koya mana mu yi, kaga yanzu aka
Wanda kana gwada kamar wanga Tijjaniyan Kaula kenan ko Tijjaniyan Kaula dai ban je wurin ba.
Ba Tijjaniyan Kaula, ba na Senegal, ba na Morocco.
A maganar da kake faɗi ga kusan shi yana da ban dariya.
Eh, Tijjaniyan Shehu Tijjani, abinda Shehu Tijjani ya koya ma muridai mu zama kenan. Ka san me yasa?
Amma in dai maganan kan ga haka ne, kamar Tijaniyanci ya biya ka, kun biya ka.
Eh, well, muna try mu bi, muna try mu bi, muna try mu bi.
Na'am, Sheikh.
Ban shakka cewa da yawa da ke da intisabi zuwa ga Tijaniya, wayansu ba su ma san menene Tijaniya.
Because in kuka zo nan ga Amma in kuka zo nan ga manyan malumma, in kuka zo nan ga maganganun ku daban ne yo. Eh, because kaman in kuka zo nan ga abin da nake gani, nake ji, kusan daban ne.
In ka fita waje sai ka ga wani abu daban. Saboda ai ka ga yan waje yan news ne, yan Facebook live ne. Mara kyau zalla shi suke gwadawa.
Sheikh, tarbiyyar nan.
In ka follow In ka follow program suna da yawa.
Na'am, Sheikh. Na'am, Sheikh.
In na je Maulidi Shehu Tijani, rasailin shi nake karantawa.
Haka na ga wasu.
Messaging da ya aika muna yake son mu bi.
Na ga wasu.
Na sani idan ina magana ina kallon su yan Tijaniya ne zalla, ina kallon fuskan su, ina gani cewa gashi nan Batijani shekarar shi 40, wazifa na hannun shi da lazumi da komai, amma maganan gana gaya mini wanga.
Kana war kaman bayan tarbiyyar nan zuciyar mutum ya bar su abu.
Eh, ƙwarai.
Because in dai magana da kake gwada wannan.
Shi ne tafiyan.
In dai hakan nan ne, tarbiyyar kenan.
Eh, Tafiyan kenan. Wallahi babu da wani abu daban sai wannan tafiyan fa. Wannan shine tafiyan. Ka gane ko? In ka zo martaban ƙarshen nan, wurin nan ne kana cikin inna Allah kana alaikum rakiba, sai ka zo mushahada, shine ganin Allah a cikin komai.
Wani martaba yake kai kuke dread? Wani martaba kuke kai?
Muke dread. Ai ka san ni ina daga cikin wa'anda sai sa nake gaya maka, kaman ka ce wani martaba mutum zai kai cikin musulunci ya zama Boko Haram. Wani martaba musulmi zai zama SS da zai kama musulmi ya ajiye ya yanka, ya doki cikin media yana gwada ma duniya? Wani martaba za ka kai ka fasa tumbin mutum ka cire koda ka tauna, irin abin da muka gani Syria? Wani martaba za ka gani? Shi yasa cikin kowa akwai komai. Cikin kowa, cikin kowane mazhaba, cikin kowane ɓangare akwai miyagu, ba ma doubt akwai miyagu, kuma sun yawa a cikin mu, kuma sababin shi shine raunin fitowa da hakikanin yadda tafiyan yake da kuma practice tafiyan ma waɗanda yake jagororin tafiyan na gaskiya, ya jawo mana irin waɗannan matsaloli. To amma yana daga cikin abin da Allah ya sa muna daga cikin bayin Allah da muke yaƙin wannan, kuma muna son mu yaki wannan, mu rayu cikin yaƙin wannan a cikin musulunci bisifa hama, balle darikan Tijaniya, balle faidan Shehu Ibrahim.
To in ka kai Murakaban nan fa?
In ka kai murakaba shine kana dakon Allah na ganin ka cikin inda kake. Ma'anar murakaba kenan. Inna Allah kana alaikum rakiba. Wannan shine ayan ka cikin kwakwalwanka a lokacin. Duk inda ka juya, inna Allah kana alaikum rakiba. Allah yana dakon ku. Allah yana dakon ka. Allah yana dakon. Idan ka kai wannan martaba, zuciya in tai ƙarfi, zaka zo mushahada. Shine ganin Allah a cikin komai. Shine ganin Allah a cikin komai.
Inda kuke gani Allah.
Inda muke ganin Allah kenan. In muka yi alheri ba mu ganin mu muka yi, Allah ya yi. In wani ya bata mana ba mu gani shi ya bata mana, Allah ya yi. Ma'anan ganin Allah cikin komai kenan.
Kusa in mutum ya shiga cikin wanga makaranta, ana yaye shi, yana graduate.
Ka graduate mana, ka graduate din kai, da kayan kai mushahada sai kai marifa. Ai mushahada aya ne na Alqur'ani fili, sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq aw lam yakfi bi rabbika annahu ala kulli shay'in shahid. Haka Alqur'ani ce, sanurihim ayatina fil afaq. Mun gwada musu ayoyinmu a cikin duniya sarari, ko ina akwai ayan Allah. Sai sa karkashi ne malamai suka ce wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahidun. A cikin komai akwai abin da ke nuna maka Allah ɗaya ne, bai da na biyu a komi, a cikin komai kuma. Sai sa ka gani na ce alhamdulillah wa kafa billahi waliya. Ba zan fara magana na. Godiyan ga Allah kuma ya isa majibincin lamarin mu, banda Allah ba mu bukatan komai. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa kafa bihi nabiyyan wa rasula. Annabinmu, annabcin shi da manzancin shi ya ishe mu, bayan shi ba mu bukatan kowa.
Bayan kun graduate mai shi, kuna ba shi certificate?
Muna baka certificate sosai kuwa. Certificate nan kuwa shine halin da zaka fito ka zamna da mutane ciki da mu'amalan da za mu gani tare da kai. Shi yasa kowane dan tarika idan yana cikin marhalan shi na farko yana bukatan murabbi. Murabbi shine shehun tarbiyya, malamin da zai riƙa lura da halayensa da condition shi, ya iya gano wanga, don wani bai da hasada fas, amma akwai shi da girman kai. Wani ba hasada ba girman kai, amma akwai shi da riya.
To shehun tarbiyya da yayi tarbiyya ya bi marahilin nan, har ya je ya graduate, shi da ka fara, kamar ce kamar professor ne, da ka fara ya ga wayansu take-take cikin halayenka, ya san wani abu kaza shine illan shi a cikin zuciya, sai ya doki wayansu matakaiya game da wannan. Zaka gani she almajirai, kaga da yan hidima ne, yan dalika yan hidima ne, a kawo almajirai gidan malam, akwai rago, raguna ana kai su kiwo, ana menene, wannan yana nan yana karatu, wai su ce wai mu iyayen mu sun ɓoye mu gida suna gwada muna karatu, sun doki almajirai. Wallahi ba gaskiya ba ne. Yanda muke zuwa bawo mu kawo ma raguna abinci, haka dan kowane gidanmu yake zuwa, haka haka kowan mu yake zuwa. Amma akwai lokacin da muka tashi muka yi azumi da yawa, muna da wata buƙata gabanmu, ko kuma haka kawai muna yin nafilfili. Akwai lokacin da ulman kan ya duba ya stop ka, ya sa ka wayansu ayyuka masu wuya, domin akwai tamun da kiya tun na yaro ƙarami, akwai tamun da kiyamun laili na yin ƙarfi ƙwarai, yana ya sa ni wayansu ayyuka, dare yayi na gaji, kwana kawai zan yi. Ka sa abin da shehunan tarbiyya ke yi no, ke lura da wayan don ni wanga wakiya ni na gaya maka practice daga ulma, ba ina gaya maka abin da wayansu ba. Abin da shehunan tarbiyya idan ya ganka kana nafilfilin dare, kana karatun Alkur'ani, abin da kowa yake so ya ga muridin shi ya zama kenan. To amma gari ya waye a cikin mutane, yaya kake daga kanka bisa su? Wani abu ya faru, yaya kake jin kanka? To malam sai saka je ka doko abinci raguna, in ka doko duwatsun nan nake so ka kwashe daga nan ka je ka ajiye nan, in ka komo a aike ka da ruwa, je ka kai ma wannan so kan ka zo ka gama gajiya. In ka zo ka kwanta, banda bacci da dare ba abin da za ka yi. Don jiya ka yi na filfili, ka ga abokanin ka sun kwana, sakaran jiya ka yi, ka ga sun kwana. Sai sa in ka tashi da safe kai da su a wurin Allah, ya kake ji zuciyanka? Kana jin kafi su ko? To jin na fi sun nan faɗuwa ne. She malam ya dibiya maka aikin da za ka yi kwana, baka yi ba ma balle ka ga kafi su.
Wane ne malamin da wani wa ya kai ya gwada muku?
Sai na ce shehun tarbiya wanda ya bi wannan marahil ya je ya samu wannan certificate. Certificate nan ba takarda ba ne, shi ke zama shehu. Duk wanda bai bi wannan marahil ba, ana kiran shi shehu shehu, ana dai kira ne kawai. Ka san yanzu akwai shehunai, akwai halifofi, akwai mukaddamai, akwai wanda ke ba da tasbaha ma a zo she malam tunda yana aiko hidima, she wani malami ya dinka mai ya dibiya shi mukaddami. To ire-iren wayannan su suka kawo mana matsala a cikin faila. Akwai wani mukaddami hatta lazimin mu na wazifa ma bai kiyaye ba.
Menene mukaddami?
Jagora, cikin kowane tafiya akwai jagora. Manzo Allah ya ce mutum biyu ma za su yi tafiya ya kamata zabi leader. Shi sa leader. Mukaddamai kuma suna nan maratib. Akwai wanda da yayi tarbiyya yayi wusuli ya kai matsayin mukaddima ya zama mukaddami, akwai ana bashi itlaq, ya depend hannun wani shehu yayi wannan yayi suluki. Shehun da ya lura da halayen shi hal ya ga ya kai wurin.
Me kuma ne Ya shi Tijani ya
Ya depend. Wai da suluki Hausa Larabci ne.
Wani ya zo na ce ina kace ji suluki, kika ji bakai, kika ji wusuli.
A baka ma suluk shine ka shiga ma'anar suluk. Shehun da ka zamna gaban shi, ka shiga hanya, ya ga irin ya ga maka tarbiya, ya ga irin halayyanka, hal ya kai matsayin da zai sallame ka. Ai ka san suna zuwa su zamna shekaru gaban malamai, ya kai lokacin da shehun da kanshi zai kira ka, ya yi maka duk abin da zai maka na alheri, ya sallame ka, kai ma ka tafi ka je ka isar da saƙon Allah mabayin Allah. Wannan shine hakikanin faida, abin da ake son kowa ya gane. Ku fidda halayen banza, ku kawo halayen kirki ku sa a cikin zuciyanku. Idan ka yarda Shehu Ibrahim shine sahibul faila, kaman ka yarda Imamu Malik a cikin musulunci shine shugaban Malikawa.
Na gode Sheikh, ya gode Sheikh. Jama'a kuna jin karatu da ba ana gaya muku babban malami ne. Kuna jin karatu da yake bamu. Ina fata kuma kuna jin daɗi sosai. Za mu dan zaga minti ɗaya, idan mun dawo mu ci gaba da shirin, ku kasance sa tare da mu. Gaskiya.
أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. واعتصموا بحبل الله جميعا.
Jama'a barkanmu da dawowa, kuna kallon mu kai sai kan Gaskiya TV, shirin nan na falkarwa tare da ni naku Sarki Imran Hashiru Dike, ni na tare da Sheikh Imam Haruna Alpha Hussein, na batun imamin Europe da kuma deputy limamin Zabarmawa kenan ko na jihar Ashanti. Yana ba mu karatu, manyan karatu, karatu na Tijjani, kana jin wusuli, kana jin bakayi, kana jin tarbiyya. Wala washe Tijjani washe. Sheikh, kana min bayani kamar suluki na me kenan?
Na'am. Wai da suluk larabci ne, shine inda ka shiga. Balarabe zai ce salaka ya suluku maslakan. Manzo Allah na faɗi cikin hadisi, man salaka tarikan. Ka ji wani darika kuma ko? Eh? Amma wai da larabci ne hanya. Man salaka, wanda ya shiga tarikan, wani hanya, yaltamisu fihi ilma, yana neman sani. Wannan ilmi fa ya shafi komai. Ya nemi sanin duniya, sanin lahira, sanin Allah. Shikenan. Wani ya shiga yana neman ilimin duniya, wani ya shiga yana neman ilimin lahira, wani ya shiga kuma yana neman sanin Allah. Shi yasa kalmar suluk, muna maganar suluk shine wanda ya shiga hanyar neman sanin Allah.
Me kuke nufi da wusuli?
Musuli shine wanda ya graduate, wanda ya kai, ya bi hanyoyi, ya bi maratibin nan har ya kai ma'rifa.
Menene ma'rifa?
Ma'rifa shine sanin Allah kololuwa.
Sanin Allah kololuwa.
Eh, sanin Allah ta ƙarshe.
Kaman ya kenan?
Shikenan, yanzu mutum ya tashi murakaba. Yanzu muna maganar murakaba.
Na'am.
Shikenan sai ka je Eh, koyaushe Allah yana gani.
murakaba wanda kake gani. Allah yana tare.
Mushahada kuma kana ganin Allah a cikin komai.
Mushahada yanzu kana gani Allah cikin komai.
Cikin komai.
Na'am.
To shikenan sai ka je ma'rifa.
Sai ka je ma'rifa.
Eh, ma'rifa shine mutum, shine ake cewa mutum yayi wusuli a lokacin da ya san Allah sani ta hakika. Muna da maratib: ilmul yaƙin, ainul yaƙin, haqqul yaƙin. Haka Qur'ani ya ambace su, ai ka san su duka.
A'a.
Qur'ani bai ambace ilmul yaƙin.
Da kace na san su ne.
Eh, ka san su. Ilmul yaƙin, ainul yaƙin da haqqul yaƙin.
Na'am.
Haka Qur'ani ya ambace su. Malamai suna buga misali. Idan ka ce electric ma bakauyen da bai taba gani ba, yana kick. Shi kuma garin su akwai igiyan da yake daura rago da shi, watakila ganye, wani abu irin wannan. Ya zo ya gan wani igiya blue green a jinan ga. Alhalin wayan ya connect da light ko kuma wayan su wuraren shi, wayan da ke kai ya cover power nan ya fita. In zai je taba shi, kana wani shi kamar a kaga taba ya kicking ka. Na farko wayar kick ma bai san me kake nufi ba. Na biyu yana mamaki, ya ga wani igiya nan na taba ba komai, wannan ana ce mini kar in taba. Amma ya yarda da kai kar ka taba, abin na da wuta, akwai hasari. Saboda shi ya ga wani za shi ya taba, sai ya ce a kaka taba, abin gana kick, don yaddan da ka gaya mishi. To ya samu ilmul yaƙin. Don yaddan da ka gaya mai, ya iya ya ba wani ma warning kar mishi yayi, ba tare da shi yayi ba. Amma ran da by mistake ya ga wani ya taka mishi, ya yi kara, ya yi tsalle, mishi ya je can ya faɗi. To yanzu ba labarin ka yake aiki da shi ba, ya gani ne. To shine ainul yaƙin. To amma ran da shi kuma an yi light off, shi yasa ya zo ya san yau ba wuta, ya doki yana tabawa, cikin wannan shi wuta ya zo, shi abin ya jijjiga shi, to ya samu haqqul yaƙin. Ya ji shi a jika. Jin ya ji shi a jika. Shi yasa wannan martaba ita ce ta ƙarshe wanda mutum idan yana jin Allah a jika, lamarin shi daban ne da na kowa, shi ya zama halifan Allah a ban kasa. Duk sifan Allah da yake yiwuwa bawa ya sifantu da shi, sai ya zama halayensa. Arrahimuna yarhamuhumur Rahman. Masu jin kai, Allah yana jin kansu. Sai ka gan shi, zaka same shi mai jin kai. Kullum na kai irin wannan martaba, nakan buga misali da kakanmu, limamin kasa. Duk wanda ya zamana da shi, ya yi mu'amala da shi, sai ya yi mamaki. Yau basaraken duniya in ya zo gaban shi, ya yake? Shugaban kasa kake kai, ba na Ghana ba, na ko ina. Ilimi ko me ka tara, dukiya, duk abin da ka tara, in ka zo ka ga mu'amalansa da mutane da sauran zamantakewan shi ga kowa, har da arna. Kun san abubuwan da ya yi tsakanin shi da arnan kasan ga, me, wani abu ne Allah bai ma arna na alheri? Wani abu ne Allah bai yi?
Wani inda duniya na da nauyi, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, da duniya ya kai nauyin kafadan sauro a gun Allah, da kafiri bai sha ruwa ba. Amma suna sha ko ba sha, suna rayuwa ko ba su morewa. To sai ka zama halifan Allah a ban kasa, halifan Allah a ban kasa, jin tausayin halittan Allah. Ai ka gani Shehu na faɗi a cikin Ruhul Adab, idan kana da bawa, in wani ya zo yana cutan bawan nan naka bisa kan zalunci, ya zaka ji? Zaka so? To ai kowa bawan Allah ne. Sai saka ka taba wani, domin ka taba, ka taba mai gidan. Yadda ka saka taba bawan ka, an taba ka. To duk wanda zaka taba kuma ka taba mai gidan. To a lokacin idan mutum ya zama wannan shine sifan shi, to shine ke kaman shi ka gani ya zama halifa, shi ake kira kutubi. Word da kake ji muna cewa kutubi.
Kutubu zaman.
Eh, yana kutubu zaman. Wannan martaba a yaddan mu Shehu radiyallahu anhu a zamanin Shehu Ibrahim shine wanda ya hau wannan martaba.
Wani martaba kenan?
Shi da kutubin zamani.
Kaman shi
Wato kutubaniya, kaji akwai wani aya cikin Alkur'ani, ina son kaji inda ake zama kutubi. Allah sa kana da lokaci enough.
Ina jin ka, Shehu.
Qur'ani yana cewa laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin wa ata al-mala ala hubbihi zawil qurba wal yatama wal masakin wasa'ilin wa fi rikab wa aqama as-salata wa ata az-zakata wal mufuna bi ahdihim idza ahadu was sabirina fil ba'sa'i wad dharra'i wa inal ba's ulaika allazina sadaqu wa ulaika humul muttaqun. Ayan suratul Bakara, suna ayan sura ayatul birri, wanda duk wani malami sufi a ciki yake fagamniya, yake kai na kawowa. Normally da shine maudu'ud dars ya kamata mu yi magana kai, amma da yake batun faila ne yasa na rabu da wayan nan. Halaye ne na kirki wanda Allah ya ce nagarta ba shine ka duba gabas ko yamma ba, shine imani da Allah da mala'iku da annabawa da ranar lahira, kaza kaza, alkawali, gaskiya, kaza, sallah, azumi, zakka, irin wayannan ayyuka na kirki. To wannan aya gaba ɗaya, wanda ya fi ka aiki cikin ayan shi kutubi ne kanka. Shi yasa idan gidan ga mun kai mutum 10, wanda ya fi mu aiki a cikin wannan aya shine kutubin mu. Idan unguwan ga baki ɗaya, wanda ya fi mu aiki cikin aya unguwan ga shine kutubin unguwan ga. Kasan ga gaba ɗaya, wanda ya fi mu shine kutubin kasan ga. Haka kuma a West Africa, haka haka yake tafiya. Shi yasa aka ce kutubi bi ma'ana wanda ya kai kololuwa cikin sayuwa cikin bin Allah na gaske, wanda kakkaf ka same shi da kuskure sai dai ya riga ya zama mutum, domin mutum duka in ba annabi ba, kai ba ma'asumi ba ne, amma kai kakan zama mahafuzi, ma'asumi. Allah ya kare mishi bai laifi la babba wala kankani. Ma'asumi manya, ma'afuzi manyan kaba'ira dai insha Allah ba zai yi ba, domin manyan kaba'ira mafi yawanci yana zuwa da ikhtiyarin mutum ne, amma kanana ƙananan zunubi kan zo ba da zabin ka ba. To wannan kan faru mishi, kuma in ya faru baya saura a kai. Shi yasa duk wanda ba annabi ba a akidan mu ba masumi ba ne, amma akwai ma'afuzi. Ahlul Baiti gaba da yansu, manyan sahabbai da waɗanda suka hau martaban wilaya da na kutuwaniya, Allah yana kare su ne gabarin afkawa ciki, ba su yi ba.
Isa wanda ke yafi aiki da ayan Ayatul birri.
Ayatul birri. Eh, shine kutubi.
Shine kutubi.
Eh.
Wato idan kuka ce kutubi misali, wane ne kutubin ku? Kamar
A zamanin Shehu Ibrahim, Shehu Ibrahim ya hau wannan makami.
Okay, so Shehu Ibrahim lokacin shi kuka yi ganin ya fi kowa aiki
da wannan aya, domin mu da muka sallama mishi, mu da muka sallama mishi, saboda na gani malaman Najeriya, Shehu Jibrima, Shehu Atiku, Shehu Malam Don Hula, Shehu wani, Shehu wani, Shehu wani, wa'anda su a matsayinsu a ilimi a wannan zamani da suka hadu da shi sun sallama mishi. Na gani kasan Ghana, wanda aka sa mini sunan shi, Alhaji Haruna Muhammad Attijani, mahaifin Shehu Abdul Wadud, kakana ne, sunan shi aka sa mini. Ka lura ko rafa ne yake ga mahaifiyana. Na ga Alhaji Babul Wais, na ga Shehu Baban Makaranta, na ga Garba Hakim, na ga Shehu Nasiruddini, wa'anda abin gangane pillars ne a ilimi na addini, ba a tarika ba tuku. Ilimi na addini su ne pillasin ilimi. A zamanin su sun yada abin fiye da kima, su suka karbo hannun malamansu, amma zamanin su suka yada abin kakaf kuma shi.
Kacal ne ka samu, ba ce ba, kacal ne ka samu sararkina da muka tashi a zamanin da su ne manyan malaman da suka karantar da yayanninmu. Kowa da ka tashi da ka gani, kowa da ka tashi, duk zukancin mai shi izifi 8 ya haddace. Duk zukancin mai shi a makarantar mu izifi 8 sai ka haddace tukuna ka wuce ka je ka yi saukan da ake cewa sunan shi sauka. Sai sa mutum guda na ya dile mu wani ya fasali ko mutum guda bai tun da bai iya ba, ba mu wucewa. Yana ya dile mu wani ya an ka zo aka sha wahala, sai a zo a ce to ku je gaba. Haka zo akwai lokacin da mahaifiyana ma ina zuwa makarantar da mahaifina ya assasa, ta cire ni kuma ta kai ni makarantar asuba, domin tana ganin kullum izifi 8, kuma ta san kamar na wuce wurin ya daɗe. So take ta ji an ce na sauke. Har ya kai shekaran da Allah ya kaddara fasalin yanzu kowa ya haddace shi, a zuwa ce to bismillah, sai aka sake fasalin yanzu wanda ya iya ya wuce. To lokacin na makaranta asuba na wuce wurin da yawa, sai sa da aka sake ni kamar sati 3 daga izifi 8 zuwa Bakara ta kare within doing 3 weeks. Ha, wannan lokacin na wayannan ma jigo a cikin ilimi sun sallama masa, sun ce shi ne. To ka gani, idan ka duba irin wayannan malamai wanda pillars ne a ilimi, amma da suka gamu da shi sun sallama mishi. Ya tashi ya je Masar, ka duba Shehu, ka duba ya kai Masar, manyan malamai da aka yi Jami'atul Azhar, ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. A Azhar shi ce mawani Shehul Azhar gaba ɗaya, shi ya wuce mukamin duka, ya kai kololuwa. Shehul Azhar da ya arba da Shehu, ya hau mimbari zai juma'a, yana kan mimbari yo ya sauka ya doki sandan hutuba ya mika wa Shehu Ibrahim. Shine bakin mutum guda ɗaya tak wanda ba azhariyun ba, amma ya shiga Jami'atul Azhar aka kaddamar da shi ya hutuba ya ba da sallar juma'a. Ido aka suka yi ba fira ba tukun. Shehul Azhar a Masar, wanda tun shekara 1000 da ya wuce suke da jami'a gurin nan, wanda har gobe kowa ya san wanda ya karatu Masar ya isa. To a Shehul Azhar a Masar da ya arba da Shehu ya mika mai sandan hutuba, ya ba shi jagoranci. Ta'sis da aka yi na Rabitatul Alamil Islami, Shehu Ibrahim radiyallahu anhu su suka kafa shi. Wayannan malamai sun sallama mishi. Ya tafi Karachi daga menene Pakistan, ya hadu da manya-manyan malamai. Bayan darika ba ne wo, yana cewa wai wurin ma kuma na bar masoyana, in ji Shehu Ibrahim. Eh, masoyan shi. Ai ya gamu da musulmin kirki ya gamu da masoyin shi. Ba shi kana darika ba balle kai faidan shi.
Wane ne wali?
Waliyi ka'ida guda biyu gare shi, muna da waliyi ami, muna da waliyi hasi. Ka san mu Tijaniya haka muke. Wani lokaci ya kamata mu dan jefa ka ne sai
haka haka.
Ina daga cikin mutanen da ban son muna magana cikin abin da ke da gumud. Shine abin fili yake, me yasa muke abin ganga? Muke kawo wayansu kalmomi da wayansu terms da other people ba su understand. Me yasa ba mu yi shi wadihan fili? Amma waliyi Qur'ani ya ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun allazina amanu wa kanu yattaqun. Waliyan Allah su ne waɗanda suka yi imani da Allah suna kiyaye sabon Allah. Kalmar waliyi yana da waya da manoni da yawa, amma wanda muke mean, wanda muke maganan shi yanzu mu ce wani waliyi ne, ma'anar shi majibincin lamari, wanda Allah ya jibinci lamarin shi, wanda Allah ya jibinci lamarin shi. Ai kaga kowa ma Allah ke jibintar lamarin shi, amma a cikin bayin Allah akwai wanda Allah ya jibinci lamarin su fiye da wa'ansu.
Kamar ya ke Kamar ya ke
Duk wanda ya sha ruwa Allah ya bashi.
Haka.
Ko ba haka nan ba? Amma wani ruwan shi shi da ya bi ta hannun wani, wani kuma ruwan shi daga Allah madaukakin sarki yake, ba shi ya bi ta hanyar kowa ba. Wani abincin da zai ci yau shi dai an ba wani ya bi wurin shi ma je karɓa. Amma wani abincin da zai bi yau Allah ya buɗe mishi kofan da shi da kanshi yake samu abinci. To haka a cikin ilimi yake. Wani shi ya je makaranta ya yi karatu shekaru, wani kuma in ya koyi kaɗan aka buɗe mishi ƙofa sai ilhama na zuwa daga Allah madaukakin sarki. Shi yasa waliyi ami duk mumini takiyi waliyi ne, amma waliyi hasi shine wanda ya samu saduwa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, in ba ta hanyar an gan shi ko an ga mishi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mafalki na gaskiya ɗaya ne daga cikin an kashi ɗaya cikin 70 na annabci.
Wanda mumini na gari yake gani ko a ga mishi, wani ya gan manzon Allah ya baka bushara, ko kai da kanka ka gan shi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine kololuwan abin da muke nema.
Ka ga manzon Allah.
Ganin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko ka gan shi cikin kwana, in Allah ya taimake ka ka isa, sai ya bayyana maka zahiri.
Cikin kwana. Sheikh Aba Sheikh.
Wataƙila wani maudu'i ne daban wani lokaci insha Allah.
Ina ina bayyana muku fili fili.
Amma Annabi Muhammad, ba zan taba da'awan cewa ni ya bayyana mini fili zahiri ba, bai taba ba. Ba Tijjanawa ba, ma kowane musulmin kirkin da ya kai ya haka, idan manzo Allah na son ya sadu da kai zai bayyana maka. Menene? Ah, sosai sosai. Yanzu akwai tun da aka yi duniya har ma duniya za ta kare, akwai irin Annabi Muhammadu ne?
Babu.
An yi annabawa kamanin shi ko ba yi annabawa ba?
An yi.
Sun mutu ko suna da rai?
Sun mutu.
Da suke son su gamu da shi, sun zo sun gamu da shi ko ba su zo ba?
Eh, wannan ai ba da jiki ba ne.
Da menene?
Da ruhi.
Masha Allah.
La masha Allah.
A ina suka gamu da shi, a wani tafiya? A tafiyan Isra'i ko?
Haka.
Tafiyan Isra'i da ruhi aka yi ko da jiki?
Eh, akwai wani aboki ne ya ce da ruhi.
Masha Allah. Da yana nan da na ji daɗi. Amma ka ji da kyau. Wayadin Alkur'ani da ya yi maganar Isra'i, idan da da ruhi ne, da ba matsala fas. Da duk mushkilatin da aka samu ma da ba samu ba. Yanzu daga nan idan kai mafalki ka je bisa ka komo, ce me? Ka ce mini ka yi bacci ka yi mafalki, sai in ce wallahi karya kake yi. Ya yi kai mafalki ka je bisa ko ba zai yi ba?
Zai yi.
To me yasa manzo Allah aka karyata shi Isra'i inda ya ce mafalki ne? Me yasa suka ce karya ke inda ya ce mafalki ne? A da ya ce mafalki ne ya ta ba wani ya karyata shi ba. Amma da aka karyata shi ya nuna cewa ba zancen mafalki yake ba. Sannan nasi Alkur'ani ya ce subhanallazi asra bi abdihi, ba bi ruhi abdihi ba. Ba da ran bawana ba, da bawana. Kalman bawa shine abin da ke, menene bawa ne? Mai hidima. Da me ake hidima? Gangan jiki. Kaga daga nan ya ishe ka cewa ka san kamar Isra'i.
Da kana ga ma abokina.
Wanga shine wayadin Alkur'ani. Alkur'ani ya ambaci kalman al'abdu, bawa. Gangan jiki shine bawa. Domin ma'anan bawa shine yin hidima. Ba zai yiwu a kira ruhi bawa ba.
kira shi Ya zo nan ga suna sai kira.
Insha Allah, no problem. Amma na san akwalin da ke ciki. Da na san dalilan da suke doka suke dogara kai. Wa ma ja'alna ar-ru'ya allati araynaka illa fitnatan lin-nasi wash-shajarata mal'unata fil Qur'ani wa nu'arrifuhum fama yaziduhum illa dughyanan kafura a suratul Isra'i. A cikin wannan sura guda guda, ma ja'alna ar-ru'ya allati araynaka illa fitnatan. Wataƙila insha Allah za a aika maka audio. Na riga na yi talili wayannan ayoyi shekaru 4, 5 da suka wuce, da ikon Allah.
Insha Allah, isa shi wali ne, shi na ya ga manzo Allah.
Yana kai wannan martaba insha Allah a mafalki, ko shi ya gani ko a gani mishi, she a bashi bushara. Domin ka ji ayan da Allah ya ce, inda muka samu wali aya asi cikin aya guda gudan ne, ami da asi cikin. Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun allazina amanu wa kanu yattaqun. Wayannan shine ayan yayi wani abu. Ayan ya cika ko? Masha Allah. Da ina ake samu kuma Allah madaukakin sarki yana ba su bushara fil hayatid dunya, tun a nan duniya tukuna kamin lahira. Tun a nan duniya. Shi sa waliyai hasi suna samun bushara tun a nan duniya tukuna kamin a ce can. Babban busharan da zaka samu, ka samu ganin Annabi Muhammad ya gaya maka irin matsayinka a gun Allah, ko wani ya gani maka shi.
Ba ka gani kuna push maganan ga saboda ku da kanku kun san maganan ku na Shehu Tijani ya ga manzo Allah nan, in ba ku yi haka nan ba, ba ku defend shi.
Okay, gaskiya ka yana yiwa mutum yayi wannan tunani. To amma kamin Shehu Tijani ai akwai hadisin manzon Allah, ko dai Buhari ya tattara hadisin shi tukuna aka Shehu Tijani ko?
Haka.
Aha. Man ra'ani fil manami fasayarani fil yakza fa inna ash-shaytana la yatamassalu bi.
Wanda nufi kiyoma, kiyoma.
Okay, kiyoma. Kamin aje kiyoma ma, tun kabari ma kowa shi ya ga annabi.
Sannan kuma idan kiyauma ake nufi, menene tasisin don ka gan shi a nan duniya? Kiyauma da kowa da kowa, manzo Allah ya hau minbari sai kowa ya gan shi, shine macucin kowa. Sai sa babu wata dalili karina guda ɗaya da yake nuna cewa shi kiyama. No, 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 karama ce idan Allah ya so mutum zai gani. Akwai sahabin Annabi Muhammad a wurin yaki yana cewa ya tara aliya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a wurin yaki, a wurin yaki bayan manzo Allah ya koma ga Allah, sai kaga ya shiga cikin arna yana sai ya zabura ka gan shi cikin. Aka tambaye shi ya ce manzo Allah na bayyana mini a safin su, ina ganin kamar za su mai illa, sai in kai musu hari. Ibn Hajar al-Asqalani ya kawo wannan hadisi kuma ya inganta shi.
So na ga kuma wani magana game da wanda shi Shehu Ibrahim ya fada a cikin shi Kashiful Ilbas game da cewa ko kuna ku yi zikiri har ku kai wani mukami da mutanen da ke kusa da ku zai musu kaman ku kun haukace.
Wa hadisi ne? Ku ce la ilaha illallah wala ce muku mahaukata.
A wai mukami kuna
Ai shi kenan.
Ko mukamin nan da kuke rasta nan kenan.
Makamin rasta.
Kaga ai kun ce kuna ku kai ku yi zikiri.
Eh, muna mu zikiri har mu kai makami. Wato yanzu ka yarda wanda ya rasta ya haukace kenan.
Ah, ni ban sai saboda ina ganin
Yawa, to sun to ka gani wannan makami idan mutum ya yi ƙoƙari ya hau sama hal ya kai makamin ya yi rasta. Wato ya inda yana ta ma rastan nan wani abu ne cikin faila, wani makami ne cikin faila. To ya kai makamin da ya wuce Shehu, don Shehu bai rasta ba. Da yana tama kamar yana tama yin rastan nan wani abu ne, makami ne a cikin faila da in ka kai she ka yi rasta. To me shi ya kai makamin da ya wuce sahibul faidaci da kanshi, domin Shehu bai faila ba. Ga national bai rasta ba. National chief imam yana nan da har gobe. Duk wani shehun batijanin da aka yi kasan ganan ga a yau yana son kuya mishi kai. Yana so bai so, ba mu gan shi da rasta ba. Wayanda na kira maka sunan su kuma shi muna kiran su Big Six, ba rasta cikin su. Shehu Abdullahi Mai Kano radiyallahu anhu da sauran dukkan wayanda yake jagorori cikin addinin nan, ba mu ga Malam Mai Kano ya rasta ba. Hatta wayanda ke cikin tafiyan in ka gansu da rasta shi ka gan suna da'awan cewa su suka fi mu son shi da sauran abin da ke kama da wannan. Mu ba mu ga kanshi da rasta ba. Mun gani Shehu Atiku Kano, ba mu gan shi da rasta ba. Shehu Jibrina ba mu gan shi da rasta ba. Mun gani Shehu Zaria, ba Abdulkadir Zaria ba mu gani. Shehu Tahir Bauchi yana nan da rai yau shekaran 60 da wani, ba mu gan shi. Shehu Ibrahim Sala daga cikin shehunai na kenan. Na yi karatu a hannun shi na tafsiri daga shekarun da na zamna Lagos. Yana daga cikin malamai duniyan ga yau, ana magana malami a duniyan ga yau ana kiran Sharif Ibrahim Sala a ciki. Ba za ka wuce guda shida ba sai ka kira Sharif Ibrahim Sala. Yana nan da ransa har yanzu, ya yi zamna gaban Shehu Ibrahim, ya yi karatun ilimin hadisi. Shehu Ibrahim ya rubuta mishi ijaza. Wayannan halifofin Shehu Ibrahim da ke da rai a duniya a yau, ban ga ko guda rasta ba. Ga 'ya'yan shi muna gani, mun gani babban dan shi na farko Alhaji Abdullahi Yas, ba mu gan kanshi da rasta ba. Shehu Tijjani ba mu gan kanshi da rasta ba. Shehu ma yanzu ma yana kasan nan, ba mu gan shi da rasta ba. Sai sa rasta zan gaya maka bai da alaka da faida ko miskala zarrati. Wanda yake cikin mu yayi to yayi abin da ran shi yake so, amma bai da alaka da musam. Kuma a sauran hukuncin shi a musulunci in general shine zaka mai hukunci. In general menene hukuncin shi a musulunci, amma rasta bai da alaka da faida ko miskala zarrati.
Saura min kamar mintuna kamar 15, amma ina son yi magana kadan kan musuluncin ku da faila na Europe. Da na lura ina gani kaman wasu matsalolinmu nan Ghana, wasu suna fitowa daga Europe, wasu kuma daga Europe kuma ina gani kamar extension ne kawai daga Ghana. Because in ka je Europe haka zalika kamar yadda aka rabu Ghana, kun rabu Europe. In ka zo ko musulunci baki ɗaya haka nan ne. Ina gani kuma cikin tarika the same thing. Hey, hanyar ku ga yaushe zai yi straight?
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah.
Da farko na gaya maka tashin da'awar mu da yanda muka yi har muka hassasa maulidi. A lokacin ba mu san ma wane ne faila, wane ne ba faila ba, wa ke darika, wane ne bai darika. Muna hassasa maulidi ne, mu gayyaci kowa da kowa mu yi firan Annabi Muhammad. Kamar yadda na gaya maka, maulidi na kowane musulmi ne, sai dai yanda kai za ka yi shi, wannan ya rage naka. Muna gayyatan kowa kuma kowa na zuwa, tare muke. Daga baya muka zo muka fara samun different opinion daga zalin da muke zama, zali ne na ƙungiya. Kungiyan kuma wayan suna da ra'ayin da ba za a yi taron maulidi ba, sai abin ya kama kar ya zama fitina, mu haya wani wuri daban mu je mu yi. Tare muke yawon mu gaba ɗaya, muke harkan mu, in mutuwa ne, in addu'a ne, in suna ne, in taron maulidi ne. Daga ƙarshe wayansu ababa sun zo sun faru wanda ban san daga ina abin ya taso ba. A da unity mu Europe mun tama mun iya mu zo mu kafa shi Ghana ga. Haka muka taso da abin mu. Mu muka kafa African Umma, har gobe ni abin ganga huɗu ne daga ciki. Da yawan malaman da ke ciki yan darika guda nawa ne, muke da yayyu ne a ciki. Tare da su muke yawon da'awar mu Europe ko ina, mu tara mutanen da wani bakin mutum bai taba tara mutanen da muka fara tara shi a Europe ba tun da aka yi Europe. A yi bakaken mutane su tara mutanen da muke tarawa ba a yi ba fiye da shekara 15 da ya wuce. Daga nan aka samo wayansu nasu cikin ra'ayin da ba su darikan masu mai su zafin ne. An gani na je wurin maulidi, saboda shi aka samu wayanda za su attack na daga wurin. Amma shigan rigima cikin faila Europe nan wani matsala ne da ban understand ma exactly from where it start ba. Ina da al'ada, ina bin diddigin abu. Don abin da zan yi hujja da shi bisa kan abin da na yarda da shi, to ina son in yi takiki a kai. Wannan na daga cikin da farko abin da ya dame ni usulubu na koyon Qur'ani shine ilimin tafsiri. Abin da ya dame ni kenan. Gwani inda nake so in zama gwani kenan. Na zo na waye gari na ga kamar ga akuwa da cikin tafsirai ba su inganta ba ga wayanda aka jingina musu. Ta ina ke nemo inganci? Babu tsari ilimin da aka mai tsari na bin diddigin sanin gaskiyan magana kamar ilimin hadisi. Wannan kuma ya fiske ne daga wannan wurin. Alhamdulillah, bayan karisa hadda Alkur'ani na, sai na sungumo cikin sanin ilimin hadisi, na nemo ingancin hadisai. Na lura daga cikin wurin mawaliyanmu mukan yi dalilai da wayansu hadisai, wannan an tambaye mu ma a wani littafi ba ma iya faɗi. Saboda ina maganan hadisi, ba na maganan littafin da ni na rubuta ko ka rubuta ko shehuwa ne ya rubuta. Ina magana abin da malaman hadisi zamanin tara hadisi suka tattara. Idan baka samu hadisi a cikin wayannan littattafan ba, then hadisin ka ba abin a yi riko da shi ba ne. To saboda shi daga wannan wuri na fara drop wa'yansu hadisai da na bi diddigi na gan ba su da inganci, ba su da inganci, wayansu ma ba su da asali. To amma akwai style da kowa yana fahimta irin yadda yake fahimta. Muna daga cikin abin da muke kafafa hujja da takiki cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a halitta shine farko kamin a yi sauran abin da ya zo baya. Ka lura ko? Akwai dalilai da yake ba mu dama da hadisai ingantattu, amma mun base bisa kan wayansu hadisan da ba su da asali a littattafan malamai magabata. To bisa kan wannan na ce, idan kana kafa foundation ka bisa kan abin da ba garanti, wanda kake gaya ma maganan nan, wanda ya gane abin ga bai da garanti, duk abin da ka gina shi kai ka rusa. Saboda shi ire-iren wayan ga hadisi mai kama da kaza, mai faɗi abu iri kaza, story iri kaza, da sauran abubuwa da yawa na gata na gata nan da aka samu Tijaniya, na fara tak wannan cikin gida. Ba ko wanda suka feel kaman sun feel kaman an offending su ko abin ga malamai na faɗi tun shekara. Akwai ma wanda ya taba yin audio ya ce waya da yana invite musu munkirai wurin maulidi, wai da ni yake. Wani karamomin karya ba na accept. An kama bauna, Shehu ya kama bauna, ya nade da kafunta, wane ne ya yi wane ne. Shehu bai ni kamar karya. No. Bayan iyayenmu sun sa muna son Shehu Ibrahim, ni da ka ganin gani dan takiki ne. Na bi diddigi bayan shi ƙwarai. Na tattara littattafan shi ƙwarai.
Na karanta su kuma ina kuma cikin karanta su. Kamin in mika wuyana sam-sam yanda za a yi a dasa, sai da na san wa nake bi. Bai yi wasa da sunna ba. Shehu Ibrahim bai yi wasa da sunna ba ko na miskala zarati. Wanda yake son ya tabbatar da sunnancin Shehu Ibrahim, ya karanta Raf'ul Malam amman rafa'a wa qabada iktida'an li sayyidil anam. Ka ji abin da Shehu ya kawo na mukaddiman kamin ya zo ya kawo abin gangan shi. Sa'an nan daga cikin tahkikin da na yi, an samu munkiri makiyin shi da ya tashi yana neman ya yi rubutu bisa kan shi, ya tashi ya je Kaulaha, ya je zamna, ya rayu tare da shi, ya doki lokaci mai yawa yana son ya yi rubutu bisa kan shi. Da ya kare shi ya zo ya jawo baya ta hanyoyi guda biyu kawai, abin da ya rubuta na karanta, hanyoyi guda biyu kawai ya ja baya. Ya ce Shehu ya fito aka ajiye mai takalmi, sai ya duba ya sa kafan dama. Ya lura da Shehu in zai shiga masallaci bai shiga gaba ɗaya, sai ya saya. Sa'an nan ya ga yayi addu'an shiga masallaci, sannan ya tashi da kafan dama kuma ya shiga. Sa'an nan ya je ya sallah tayyatul masjid, sa'an nan sai zuciyar shi ta gaya mishi gaskiya. Mutumin da bai yi wasa da sunna hatta na shiga masallaci ba, inda aka sauran manyan sunnoni ya kenan.
Shi baka gani kamar da ka gane usulubin da ka ɗauka wurin yada ababen da ka gane zai iya zama abin da ya create maka?
Yana yiwuwa wayansu su fahimce mu haka, amma wallahi ni a cikin zuciya na har gobe hakikanin lamari abin da ni na understand, akwai wayanda ke da interest cikin division saboda a take divide and rule, amma ba haka nan ba, ban take kowane usulub wanda ya saba da yanda na ga ya kamata in take shi ba.
Amma asarar na gwadawa.
Domin Wannan Okay, one breakage, ana cewa mun break ne, amma har gobe muna tare kuma muna yin komai tare.
mun gani kun break.
Ka gani ko? Akwai wanda suke son breakage yayi girma, sun doki ya mai nan ga sun zo sun kara shi can da sauransu. A maganganu da yawa na ji game da malamin Sheikh Yahya Lamin, na ji game da Sheikh Salih Shaban da sauran lura da su ganin inda na fito. To amma ba wanda ke da dalili guda ɗaya ko rabi a geshi na da zai ce rana kaza. Kuma dukkaninsu ba ko gudansu wanda zan hadu da shi. Wa hasatan Shehu Salih Shaban, Allah ya saka mishi da alheri. Ka sa abin da yake kira na? Da dana. Na meeting shi one to one. Firana da shi sunan da da uba ne. Akwai shekaran da na sauka Amurka, na je Maulidi. Na sauka aka ce min yana gari. Banda wanka da sake riga ba abin da na yi shi gidan shi. Na je muka yi gaisuwa, na kuma ce mishi ga abin da ya kawo ni, amma na ji yana gari, saboda shi komai yana hannun shi sai yanda ya ga dama. Wannan rana da ya fito muka yi sallan Juma'a, gari ya waye. A wurin ya gaya musu, ya ce ya zo bai gan su ba. Yan zawiya ba wanda ya kawo mai ziyara. Ya ce amma dana kuka gayyaci da ya zo bai yi tambaba ba, sai da ya taka. Ya zo ya taka inda nake. Wayansu ma na buga ƙirji a ce ya san su, shi yana ce mini, yana kiran shi, yana kira na ni dan shi. Wani kalma ya kamata in faɗi gare shi ko da ban da hankali tsakani na da shi? Babu wani dalili. Na zo garin ga yana dare dukan na zuwan kai mishi ziyara. Kuma ina gaya ma duniya abin shi da ya bani sha'awa sosai. Na ziyarce shi impromptu kuke cewa ko?
Impromptu.
Ya. Na tada shi na karatu Alkur'ani. Ya faru a America. Accra ga ba so da ba. Na sake meeting shi kuma Europe. Na ce wannan al'amari na shi har wata rana na gaya mishi. Ya ce haka baban shi na ya dibiya shi kai. Bai san Shehu da komai ba lokacin faraga shi tilawa. To amma Allah ya sa wanga abu ya yaye, muna tare, muna yin komai tare har gobe. Amma wayanda ke da interest ciki shine, amma kaga wayannan hadisan nan, abin da da yau nake so in clarify maka shi fili, ba Europe ne magana su ba. No, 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 no. Na fara magana su tun nan. Na fara magana su tun nan. Na zo Maulidi Ghana ga ko gidanmu har gobe ka je kan video ka YouTube Maulidi da muke yi na gida. A wurin na yi wannan maganganu. Ran da na yi wannan magana kuma daga Europe nan, direct ba da ni yake ba. No, no, no. Wanda ke muhadaran nan daban. Shi ya yi magana. Ka lura ko? Sai ya juya ya tambaye ni a lokacin da yake yi domin in confirm abin da yake. Sai na confirm abin da yake. To amma shi abin ya zama na shi yasa ban ga usulubin da na use wanda ya zama na attack
wani ya ce, "Thanks to Allah for this day and may the Almighty Allah protect you all and all human.
Insha Allah.
From Hassan, grandchild of Sarkin Hausawa, Accra, Newtown, Malata. Wanga kuma ya ce wai Nuruddin ne Cantonment. Ce, "Salamu alaikum, Sarki Imran. I'm very grateful to Sheikh for the knowledge that is given to us. My regards to Sheikh." Wanga kuma ya ce Muhammad ne daga Najeriya, ya ce muna ta godiya, Shehu. Wani ya ce da Allah muna, okay, to za ka samu, kana bukatan program ga za ka gan shi kan Facebook in Allah ya yarda. Wanga su Umar Muridi daga Kano. Za ka same shi. Wanga kuma ya ce ya ji daɗi, yana fata daga Kano, yana fata da Shehu da Kano kake. Da ya ji daɗi sosai, Allah ya saka maka da alheri. Shehu, menene ƙarshen maganar da aka gaya ma?
Abin da zan gaya ma kaina shine abin da zan gaya ma dukkan musulmi, da mu ji tsoron Allah cikin abin da muke yi. Mu sani wani rana na zuwa gaban mu yana da girma, ranar da za mu haɗu da Allah ya yi mana hisabi cikin abin da ke fita bakinmu da abin da muke aikatawa. Ina kira zuwa ga haɗin kan musulmi duka baki ɗaya. A cikin kowane set kake, ka sani makiyanmu ba su da bambanci tsakanin grupin da ka fito ciki. Idan za su yake mu, suna yaƙin mu ne gaba ɗaya. Idan za su cutar da mu, suna cutar da mu ne gaba ɗaya. Idan wani alheri zai same mu, suna kwabewa ne gaba ɗaya. Ba ruwansu da ɓangaren da ka fito ciki. Na farko, mu sani abin da ya hada mu yafi abin da ya raba mu. Mun hadu bisa kan la ilaha illallah, mun hadu bisa kan Muhammadu Rasulullahi, mun karɓi salloli guda biyar, mun yarda da azumin watan Ramadan, mun yarda da haji, mun yarda cewa zakka wajibi ne a bisa kanmu. Wannan shine abin da musuluncin mu yake nema. Allah bai sa muna wani suna ba she musulmi. Mu musulmi ne. Wa umirtu an akuna minal muslimin. Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam, huwa sammakumul muslimina min qablu wa fi hadha. Ayoyin Alkurani, annabawa gaba ɗaya, tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Saboda shi mu riƙa sunan musulunci, mu riƙa addini. Kowa da mazhaban shi da malamin da yayi iktikadin cewa wannan malamin abin da yake karantar da ni a tsakanina da Allah cikin zuciyana shine hanya Annabi Muhammadu, don wannan na riƙe. Kar ka riƙe wani malami idan ya rabu da hanyar Annabi Muhammadu, kowane ne shi, kowane gammo ko me aka aza mishi. Rabu da rawani, halifa ne, menene, shehu ne, kutubi ne, gausi ne, ranan da ka samu tabbas bisa kan hanya ya kauce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ajiye shi a gefe. To amma fa ai ladabi.
Na gode, Sheikh. Sheikh, mun gode sosai, Allah ya saka maka da alheri. Mun yi karatu, ka ba mu karatu, Shehu. Kuma ka ce kai almajiri ne, Shehu, kuma kai babban malami ne.
Ƙaramin almajiri, insha Allah.
Sheikh, na gode sosai, Allah ya saka maka da alheri, kuma Allah ya koma da kai Europe.
Insha Allah, lafiya, albarka Annabi sallallahu alaihi
Ka je ka gai mana da yan Europe duka baki da Allah ya saka. Sheikh, na gode sosai.
Jazakallahu khairan.
Allah ya saka.
Ina gaida limamin kasa, taron da zai gobe, Allah sa kuma kare lafiya.
Amin, gaskiya ne.
Yan Gaskiya TV, muna muku addu'a, Allah ya muku albarka.
Mun gode.
Ya kiyaye ku da kiyayewan shi.
Amin.
Ya ba ku nasara cikin abin da kuke yi a cikin daga musulunci baki ɗaya.
Amin. Amin.
Duk inda za ku damu, Allah ya kiyaye.
Amin.
Inda za ku yi farin ciki, musulunci ya ci gaba, Allah ya taimake ku.
Mun gode, Sheikh.
Wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin.
Mun gode. Gobe wai limamin kasa na da taro ko taro.